Malam Muktar, barkanku da shigowa. To insha Allah yanzu kamar yadda jiya muka ce yau jiya ta zama 13, saboda bari mu fara da auziya ko. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. To kamar da muka sani jiya ta kama mana 13 da abin da ya shafi a shi wannan wata na abin nan, mene sunansa a tuna mini, yawwa, watan Rajab ko. Jiya ta zama mana 13, wadda ita kuma 13 nan ita ce ake ta daidai da ranar haihuwar Aminul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam. To kaga wannan ɗaya kenan daga ciki. To sai zamo da yake dama muna da ƙada'i na abin da ya shafi tunawa da haihuwar Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata a gare ta. To sai muka zaɓi jiya kar a yi maulidin Imam Ali. Ita ma wancan wata tafiya ta sa ba a yi maulidin Sayyida Zahra ba daidai 20 muna Neja. To sai zama da muka zo lokaci ya ƙure, sai aka ce to a bashi mu haɗa sai mu yi miji da mata. Kaga lahala Allah ya taimake mu ko, yawwa. To kaga wannan abin ya haɗe ya yi mana daidai. Har nake cewa jiya in muka ce za mu yi maulidi jiya da yawa ana azumi, to kar mu zo kuma ya zamo musabbaba ajiye azumin namu. Sai muka ce gara a tsaya a ribaci azumi, sannan yau in mun zo sai mu ƙara tunawa da haihuwar. Har na ce domin asali mun an farkon maulidin, ko in ce wani abu da ya shafi matasa na harka a garin nan ne aka fara dandalin matasa da aka samar da shi a nan garin ne aka fara aiwatar da wani abu wanda ya shafi al'amarin matasa a harkance ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Mahmud Turi. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya gaggauta faranta wa jagoranmu da mu da haɗuwa da su a doron wannan ƙasa da muke zaune a kai kuma a Najeriya. An lura to ka kamar haka nake cewa to an zo bikin Malam Hafiz Dauda ko Malam Hafiz Dauda shikenan. Sai zaman tana cewa a wajen taron bikin nan ne aka fara abin nan ɗin maulidin Imam Alhar wallahi tun da matasa aka je sanin kai. To mun zo wajen duk da yawa an zo ana azumi, sai aka fito da walima ta biki ga su shak. To shine sai shak ya ga wasu suna ci wasu ba sa ce aka yi ce ayi aka makalla mun ɗau azumi da yake wa ranar wulada ya ce ayi insha Allah ana iya in aka gayyato ka walima kana azumi idan ka zo an lura to ruwa ta sha. In dai an fito, in dai gayyata ka aka yi, in dai mai walima nan gayyata ka yi ya ce ka zo yana walima ka je, to kana shigowa na abincin walima ya halatta maka ka ci shi. A ranar ne muka fara sanin wannan abun. Shek Turu suka ce lallai a mazhabin Albaita ana yin amfani da abincin walima kuma azumin ka ruwa ta sha. Kaga in ka tashi daga nan ya rage maka kuma an lura, amma dai azumi ya kai saboda falala ta abin da ya shafi ita walima din. To shine sai ya zama na san bara ma da muka yi magana akwai wasu masu yan faɗa wuta ɗin nan wai suke cewa sun yi magana ne akan wannan ko mun ɗauki ko ba da tura ne mun ji ta hidima ko wane ne da wane ne. Alhalin ba sun san in dai mutum mai karatu ne ya san wannan abin ai a mazhabin Ahlul. To bara ma mun yi irin kwarin wajen wannan magana, wasu dai yan faɗa wuta sai da suka yi magana. To shikenan dai yan faɗa wuta gashi nan. To sai ce na ce to kaga kar ya zamo jiya nake cewa kar mi batun maulidin matasa a Kano aka fara, Malam Turu ne ya jagoranta, wani ya je ya rusa matasan garinsu. An lura an na kawo cewa wani mutum a garinsu an kafa tahfiz ga aramomi gogaggu, ana tahfiz ba sosai, yara suna hadda. Kawai wai daga jin an ce ai Malam Turu ne ya samar da ita, sai ce ya rusa. Wai ba sai da ba ne ya samar, ai Malam Turu ne ya samar da tahfiz. Ku duba gani wai ya ce ya rusa tahfiz ɗin garinsa gaba ɗaya. Ban sani ba yanzu ko yana ce to ku kuma sai ku biya masa in ma faɗin magana wawa ne sai ma ji sai ji kowa ya zama wawa. Karatun Qur'anin zai ce ya rusa saboda ba daga gare shi ya zo ba. An lura sai ya ce wa ya rusa tahfiz ɗinsa. To Allah sa dai yanzu an gyara.
To ashe nan ma ana ta tinja tinja akan abin da ya shafi in ga ana son lalata duk wani abu da gaba mutane sun tasa a gaban su lalata. Shi Malam Turu sai ne ya masa irshadi akai ko ta hafiz ana faɗa ko da ya zo farkon zuwan sa garin nan da aka zo Fodiya, ya ce mana ne ya za a yi yaran mu su rinka haddace Qur'ani suna yan level din firamare. Wannan shine muradin sayyid na kafa Fodiya. Kaga muradin waye kenan ya aiwatar? Ya kafa tahfiz ba na sayyid ba? A'a, kaji yan faɗa wuta wai ai Malam Turu ne shi ya ji daga sayyid ayi ya aiwatar. Kaji wasu kuma sun zo wai rusa ma za su. To Allah ta'ala kar mu ce su ya rusa su ko, amma dai ya rusa tunanin nasu ya sake masa sabo. Kar mu ce Allah ya rusa su lalace da yawa, amma dai wannan tunanin nasu Allah ya rusa shi ya sake masa wani sabon gini a zuciyarsa na alheri. Yawwa, inda duk aka alheri sai a dora akai a yi istimrari. To daɗa wannan dai shine alal aƙalla ya jawo yau 14 za mu yi maulidin Imam Ali salamullahi alai. To na farko mun ce za mu ɗan gwama da na sayyida, amma na sayyida ɗin a gurguje za mu yi, kawai ɗan shafa ne za mu yi dai mu ɗauki albarka. Sayyida Zahra salamullahi alaiha 20 ga watan Jumada Thani aka haife ta, shekara ta 5 bayan an fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya shafi wahayi kenan. Ka gani ko, shekara 5 da fara wa manzon Allah wahayi. A ta yi shahada 3 ga watan Jumada Thani a shekara ta abin da ya shafi 11 kenan hijiriya. Amincin Allah ya tabbata a gare ta. Ana kiranta Fatimatu Zahra salawatullahi alaiha, yar ya ce mana bintu sayyidil anbiya wal mursalin Muhammad bin Abdullah, yar shugaban annabawa da manzanni, wato annabi dan Muhammad dan Abdullahi, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Mahaifiyarta kuma ita ce Khadijatul Kubra bintu Khuwailid a salamullahi alaiha. An lura sai da Zahra tana da sunaye kala-kala da yake bara tun da mun dan yi zama kuma dan kama da irin wannan. To ina jin cewa a al'amarin abin da ya shafi a sai da Zahra amincin Allah ya tabbata a gare ta zai zamo mun taƙaice ana. So akwai muna da magana mai ɗan tsawo a nan, kamar jiya da nake cewa ya yi daidai da wasu ƙalubale da wasu mutane suke a sama. To za mu ɗan yi karatun da sunan cewa mu ba su amsa. Wani yake raddi tun dai dawon Dr. Ahmad Gumi daga Iran ɗin nan, kaga wasu sun ɗan samu matsala, sun haukace, suna ta haukata kuto. Daga ciki shine wani yake cewa wai ƙalubalensa ai Imam Ali shi ma bai ayyana wasiyi ba bayansa, saboda annabi ma bai ayyana ba. Kun lura da wannan magana? Wai Imam Ali bai ayyana wasiyi ba a bayansa, zaɓe aka yi. Haka shi ma Imam Ali da ya tashi shi ya ce ba zai ayyana wasiyi ba. Kaga ka san matsalar mutum yana da sarari a cikin al'amuransa. To saboda haka tambayar da yayi sai muka ce to bari mu gani da gaske ne annabi bai ayyana wasiyi ba. To sai daidai da maulidin Imam Ali, to za mu ɗauki wannan batun sai mu ɗan motsa a kai sai mu gani. Wani ne da ake ce masa, su suna ce masa Asadu Sunna ko ai asadu zaki take nufi. Yau mu kuma sai muke ce masa hasadu da sadu, hasadu sunna, mai girbe sunna. Ai kaga ayyana wasiyi bayan annabi ita ce sunna ta hakika. Rashin ayyana wasiyi ba mai sunansa? Sunna ce ita ma aidan? Ya sunansa? Bid'a. To kaga yana girbe sunna yana tabbatar da bid'a kenan. A gani ko? Yana yin izalatu sunna wa iqamatul bid'a a nan dai in ya ce annabi Muhammad bai ayyana wasiyi ba. To za mu shiga mu gani daga bakin su sahabbai din da yake taɗi. Amma kafin mu je bari mu ji wulada ta Imam Ali salamullahi alai 13 ne shi ma ga watan Rajab shekara ta 23 kabalar hijira, kafin hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Ya shahada 21 ga Ramadana shekara ta 40 a bayan hijira kenan. Imam Ali amincin Allah ya tabbata a gare shi, a sunansa al-Imam Ali bin Abi Talibin, mahaifinsa kuma abin da ya shafi idan Abi Talib haka mun faɗi sunan mahaifi, Abul Abu shine Abdul Muttalib, mahaifin mahaifinsa kamar kaka kenan. Mahaifiyarsa kuma a Fatimatu binta Asad bin Hashim bin Abdul Manafi. To wannan ita ce mahaifiyar Imamuna Ali alaihi salatu wassalam. A gurguje shi ma bare da yake mun ɗan yi zama, amma kuma an kawo wasu abubuwa, to ina ganin shi ma za mu yi intikali mu tafi wancan garar ɗin na wannan bawan Allah da yake cewa abin da ya shafi a manzon Allah Bai wasici ba. Wannan dalili yasa da Imam Ali ya zo zai shahada, shi ma bai yi wasici ba. Amma za mu ɗauko abin da ya shafi magana ne da ya kan sahabbai. Na sun ɗauki Bilal mai kiran sallah na manzan Allah, to abubuwan da yawa. Amma wannan tun da ya ƙunshi kowa da kowa, shi Bilal za a yi takassusi akan iya maganganunsa ne shi kaɗai, abin da ya sani dangane da annabi da dalilin da ya sa ya ce ba zai wa kowa kiran sallah ba zai halifan annabi bayan shahadar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ji an gurde sai ya ce shi gari ya waye ya ƙi kiran sallah, azahar ta ya ƙi kiran sallah, lazar ta ya ƙi kiran sallah, aka kira shi har ana magori. Ka san tunda ana kawo wata ruwaya sai da kar je ta yanta shi ko to tunda ana yin wata siyasa cewa ba ita bace wani ne, sakamakon da zaka yi wani kenan sai ka kana bawa yanta ka. Sai aka ce ya ce in ya yanta ne dan Allah, Allah yana nan, in kuma ba dan Allah ya yanta ni ba to ni ne Bilal dai ga na har yanzu. Tambaya, idan da gaske bawansa ne sai ya ce ya zama me? Ya to kaga ai shine abin da yake nufi. Inda gaske shi ya yanta ni, in ya yanta ne dan Allah, Allah ya sani, Allah yana nan. In kuma ba dan Allah aka yanta ni ba to ai ni ne Bilal da ya gani. To amma sai ya zamo shi wanda yake masa wannan interview din na biyu ne, an lura, sai ce aka ba za ka zauna mana a gari ba sai ka bar garin nan. Ya ce wannan tafi min sauƙi ai, amma ba uban da ya isa in kiran sallah sai ga annabi shi kaɗai nake kiran sallah. Na san kuma in na kira sallah a ƙarƙashin jagorancin ala annabi na kirawa, saboda haka ba kiran sallah na ya ƙare. An lura? To aka kore shi, shi ma ya bar garin. To wata rana ta kawo dalili, ya zo ziyara sai da Zahra salamullahi alaiha, sai ta ce ɗan taɓa min kiran sallah da kake lokacin babana salamullahi alaiha. To wannan da yake tarihin kiran sallar Bilal da yayi ta iya yiwa ya canza mana maulidinmu, saboda haka ba za mu yi magana kiran sallar da ta sa yayi din ba, za mu tsallake. In wata rana ta kama da wafati muke sai mu kawo kiran sallar ku ji da abin da ya faru a kai. To saboda haka za mu wuce abin da ya shafi batun shi wannan ɗin. Yanzu wannan da za mu yi magana, mu ɗauki wa ihtijajat ɗinmu daga cikin maganganunsa. Wani bawan Allah ne, wani sahabi ne da ake kiransa da sahabi Khalid bin Sa'id bin al-As. Ka gani ko? Wa mawaqifuhu min wilayati amirul mu'minin. Khalid dan Sa'id bin al-As da kuma matsayarsa akan wilaya, aminanci, jagoranci na Imam Ali alaihi salatu wassalam. To akwai abubuwa da aka kawo, yanzu mu ɗauko abin da ya shafi a makanatuhu wa islamuhu, matsayinsa da lokacin da ya musulunta. Wa huwa min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa kana min awailil muslimina. Shi yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin musulmai na farko farko wanda su ne farkon musulunta. Yace amma islamuhu fa bi sababi ru'yatir ra'aha fi manamihi. Musulunta sai ya musulunta dalilin yayi wani mafarki. Faqad ra'a annahu abin nan ya kufu ala shafa hufratin minan nari. Yayi mafarkin gashi tsaye bakin wuta, bakin ramin jahannama a tsaye. Wa kana abuhu yadfa'uhu fiha, babansa yana tunkuɗa shi cikin wutar. Wa yara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin baccin sa ya ga manzon Allah akhidan bi majami'i thawbihi, ya kama rigarsa ya tattare ya riƙe gam, yana ce masa abin nan, waya qulu lahu ilayya ilayya la tulqi fin nar, ka zo waje na, to waje na, ka faɗa ka a tura ka wuta, yo waje na. To shikenan ya ce fafazi'a min naumi, sai farka daga baccinsa a firgice. Wa qala, sai ya ce inna ru'ya hadhihi la haqqun, ya ce wallahi wannan mafarkin nawa gaske ne. Fa dhahaba ila rasulillah, sai ya tafi wajen manzon Allah. Fa aslama, sai ya musulunta a hannun annabi, baina yadayhi ash-sharifataini, gaba ga manzon Allah, ya karɓi mubaya ga hannun manzon Allah madaukaka guda biyu. Summa inna abahu alima bi islamihi, babansa sai ya ji labarin shi wannan bawan Allah ya je ya musulunta. Fa arsala fi talabihi min man baqiya min wuldihi, sai ya tura sauran 'ya'yansa da suke a gida su je su nemo shi. Walam yakunu aslimu, wanda ba su musulunta ba.
Fawajaduhu, sai suka je suka same shi, fa atau bihi abahu, suka kawo babansa shi, sai kamo sai kawo babansa. Ka gani ko a abin nan. To shine sai baban nasa yake ce masa fasabbahu a wa bakkatahu, ya zage shi, ya wulaƙanta shi, bakkatahu wa darabahu. Irin abin nan ka san azalima mahukunta ko daga hannun irin wa'annan sai koya. In aka ce an zagi mutum, an wulaƙanta shi, an dage shi, ka san in sun zo kama mutum sai ta da kai da kayanka na mutunci. Na farko dan a kaskanta ka ko a yaga ma a jihun riga, inda botul a wuyanka su kama su yaga, kamar irin su sojoji su yan sanda. A dai lalata ma yanayin shigar da kai, a kaskantar da mutum, inda hula a doke ta ta faɗi, in gilas ne a daka ido ɗaya ya fashe, shi abin mutum da ido ɗaya. An lura haka dai. To shine wa bakkatahu, ya masa wulaƙanci shi baban nasa. Kaga a yaga rigar ka ba a kwaɓe ba, amma an yayyaga ta, shine wa bakkatahu. To shikenan, wa darabahu, ya dake shi, bi asa fi yadihi, da wata sanda da take a hannun shi uban, hatta kasaraha ala ra'si, sai da ya karya sandan akan wannan bawan Allah. Wa qala, ya ce attabata Muhammadan, da gaske ka je ka Muhammadu? Wa anta tara khilafahu qaumahu, kana ganin yanda yake suna rigima da mutanen sama, mutanen Makan ma rigima yake da su. Kamar yanzu misali, an lura, a ce ka bi malam Zakzaki, kana ga azariyan ma ba kaunarsa ake ba. Yau wato kamar haka misali, ya ce wa anta tara abin da ya shafi khilafahu qaumahu, sabanin da yake tsakaninsa da mutanensa, wa man ja'a bihi min aibin, da abin da ya zo da shi na kunya, abun aibi, ma'ana ya zo da shi a annabi Muhammad kenan, ya zo da aibu. Ya gani ko haka ya ce annabi Muhammad wai ya zo da aibu na me? Min aibi alihatim, yana zagin iyayen giji ko. Kaga yanzu a ce Zakzakin zaka bi me zaki sahabbai? Wani mai gidan burodi a nan ya taba haka, wani irin yan qur'aniyun ne, sai suka je wata rana suka kai wa sai ziyara. Da suka dawo aka ce Alhaji wani, ba zan faɗi sunan ba saboda ga ya zama da yana da gidan burodi babba, wani ya je ya daina cin burodin. Da aka ce Alhaji wane, wani ɗan ƙungiya ne same Alhaji wane, yanzu kai ne ka kai Zakzaki ziyara da darajar ka da komai, mutumin da yake zagin sahabbai? Da ya ce dawa dawa, ya lissafo sunan waɗanda ake zaga. Ya ce to ai shi ya ɓata kansa ma lokaci da yadda akwai su. Mu ba ma Allah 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 Muhammad wa ce cap yau ai mu ba mu yadda an yi su ba, balle ma mu zage su. Ai sai an ma kula abubuwa yake abubuwa ko haka ya ce an kula kashi yake doyi kai shi malam zai ya zai ma bata kansa lokaci. Mu ai ba ma mu yadda akwai su ba, balanta ne ma a ce muna zagin su. Shi ya yadda ma akwai su kenan, amma da kuke cewa yana zagin su. To sai ga sai ya zamo sun samu matsala ɗin nan, sadda aka zo ai masa sai abin nan ya abin nan sai ya dawo da abin nan ko. To shi kenan. To yanzu kaga wannan kenan. Sai yake cewa shi ma ya ce da shi kana ganin sabanin da yake tsakaninsa da mutanensa, wa ma ja'a bihi kuma min aibi alihatihim, yana zagin iyayen giji, wa aibi man maza min aba'ihim, yana kuma sukan magabata na iyaye da kakanni. Ya ce duk ba zai iya komai ba. Kala ya ce kad wallahi ittaba'tu qad wallahi abin nan ittaba'tuhu ala ma ja'a bi. Ya ce baba, ina maka rantsuwa da Allah, tabbas ne na bi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce ka bi? Ya ce na'am, na bi Muhammadu ala ma ja'a bihi, akan abin da ya zo da shi. Faga zaba abuhu, baban nasa sai ya fusata, wa nala minhu wa qala, ya kawo masa wawura, yake cewa idhhab ya laka'u haythu shi'ita, kai hasararre shine laka'u, kai taɓaɓɓe, kai guntu. In mutanen Zazzau ne ko in suka ce da mutum guntu ko tugagge, in Kano ne a ce tambaɗaɗɗe, lalatacce, haka ya ce masa to tafi ya laka'u, tafi inda ka ga dama, wallahi la'amna annaka qut, daga yau na daina baka abinci a gidana. Faƙala Khalid, sai Khalid ya ce in mana'atani fa inna Allah yarzuquni, baba in maka hana ni, Allah madaukakin sarki wanda aiko Muhammadu sako shi zai azurta da abinci, ma a yi bihi, zai bani abin da zan rayu da shi. Fa akhrajahu wa qala libnihi, sai ya kore shi da gidan, ya ce da sauran 'ya'yan la yukallimuhu ahadun minkum, kan na ga ɗaya daga cikin ku ya man magana, ka kowa ya ƙare masa magana a gidan nan, illa duk wanda yayi kuma magana da shi, ya ce illa sana'atu bihi ma sana'atu bi Khalid, wala duk wanda na ga yawa Khalid magana zan masa abin da ne wa Khalidu. An lura? To shikenan, sai ya ce fan sarafa Khalid.
Khalid sai ya juya ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya koma wajen manzon Allah. Fa kana yalzimuhu wa ya'ishu ma'ahu. Ya lazimci manzon Allah, ba sa rabuwa, ya rayu tare da annabi. Kowa ya kama mana batun yayi hijira. Ina so mana tsallake tsallake saboda in na miƙe da tarihin Khalid ɗin nan to za mu ci lokaci da yawa, akwai inda kuma nake so mu kai. Wannan dai an ji waye Khalid ko? To shikenan. Wilayatu amirul mu'minin alaihi salatu wassalam. Wilaya, jagoranci na sarkin muminai Imam Ali alaihi salam. Yace amana sahabatu bi wilayati Ali bin Abi Talib alaihi salam. Dukkanin sahabbai sun yi imani da wilayar imamuna Ali alaihi salatu wassalam, cewa ma'ana annabi shi ya ce abu a bayansa. Ina hasadu sunna? To a daina girbe wannan sunna, ga ta nan kuma za a kata, za ka ji a ina aka samu maganganun. Wa annahu huwa al-khalifa, cewa Imam Ali shine khalifa a shar'i na shari'a. Akwai halifa gairi shar'i? Tun da kaji an ce Ali ne halifa shar'i na shari'a, akwai gairi shar'i? To ina jin shi wannan a shari'ar yake bi, ko gairi shar'i yake bi, yasa ya zo yake ta kawo wasu irin maganganu na daban. To wa hadhihi alwilaya, ya ce wannan wilaya din laha adillatun, akwai hujjoji a gani ko aqaliya, a hankalce. Yace ta tamathalu ko ta tamathalu fi annal Imam alayhi salam. Wannan wilaya, jagoranci na Imam Ali, akwai hujjoji a hankalce wanda za a buga misali da ita cewa Imam Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi, huwa ajdar bil khilafa. A hankalce, magana ce ta hankali zai ga da take nuna Imam Ali shine mafi cancanta da ya zama halifan manzon Allah. A ina aka samu? Yace li sifatin tajtama'u fihi minha, daba da wasu sifofi da suka tattara da gare shi, shi kaɗai yake da su. Minha, daga ciki shine ya ce mana alkaramu, karamci. To sauran fa ba su da shi? A shaja'a, sadauki ne, bai da tsoron yaƙi. Sauran fa? An ce abin da wani bai da shi shine kaɗai yake da shi. To ku rinka lissafa: an ce karamci, an ce shaja'a, al'ilmu da ilimi, su ma ba su da shi? Tun daga haka sun sallama ba su da shi, ne kaɗai yake da shi. Sai me? Al'amana, riƙon amana. To ba su da amana? To maciyanta ne kenan. To haka kenan. Az-zuhudu, gudun duniya. Ta sufa. Alwara'u, tsantsenin haram. Ta al'imanu kan Allah sallala Muhammad wa ba mu ke faɗa ba. Yawwa, littafi ne ga mana. As-sidqu, gaskiya, ta shine ma siddiqul akbar. At-tibatu, tsarkin haihuwa. Sufa kaca kaca kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka agai. Alhikimatu, yana da hikima da wayo, ba su da ita. Alquwa, Imam Ali karfa ne. Sufa. To al'adalatu, Imam Ali dan gwagwarmaya ne, shine adala. Adala ga bawa ga ubangijinsa shine ka tsayi yanda ya ce ka tsayi kam ganin addinin Allah ya tabbata, shi ake nufi da adala. Dan gwagwarmaya ne, shine adala. An lura? Ilak mai littafi ya ce ba su kare ba, akwai saura, amma ko daga nan haka ya ce mun gama da anna. In ji mai littafi, ko da nan haka mun gama da anna, in ji mai littafi. An lura? To wannan dalilin yasa Imam Ali ya zama wannan makin da aka kawo. Ka san ko a menene ka samu wannan adadin credit din da ake da shi, ai da Imam Ali ya samu, ai ta hai. To su ko ɗaya ba su da shi wanda aka ce su ne. To wannan dalili a hankalce shine yasa Imam Ali aka ce shine halifan manzon Allah. Wan nususul qur'aniyyatul kathira allati nuzilat fi sha'an wilayatil Imam Ali alaihi salam, da kuma nassoshi na Qur'ani masu yawa wanda aka saukar da ita akan wilayar Ali Amirul Mu'minin alaihi salam. Wa najid zalika fi masadirin sunna, kuma wannan abin za mu same shi a cikin littattafai na Ahlus sunna wa shi'a da na shi'a. Wa kadhalika nusus, haka nan nassoshi min sunnati annabawiyya, na hadisan manzon Allah al-mubaraka mai albarka, a wallati tahtawi ala adillatil abin nan la tu'addu wa la tuhsa, wadda ta ƙunshi hujjoji na cewa Ali ne annabi ya ce abu a bayansa, ba za ta kidayu ba, ba za ta iyakantu ba, in ji mai littafi. Ala wilayata amirin min abisa, jagorancin Imam Allah amirin min sarkin mu'minai, salawatullahi wa salamuhu alai. Wakila ya ce ana cewa An abin nan an na tatsarraku limawqifi Khalidi. Anan mai littafi ce za mu tsaye ne akan matsayar shi Khalid din, ba wancan hujjojin za mu kawo ba. Yanzu matsayar shi wannan Khalid din an faɗe shi, an ji yanda yake ko, to za mu ji menene matsayarsa. A gani ko bin Sa'ad dan Khalid dan Sa'idu, wa huwa ahad sahabatil alladhina rafadu bai'ata Abi Bakarin. Yana ɗaya daga cikin sahabban da suka yi tawaye ga bai'a ga, inji mai littafi ya ce, Abi Bakar. An lura? Ba littafi ne fa muke karanta ba, mu ne muka faɗa ba. Shi wannan Khalid yana daga cikin wanda ya yi tawaye ya ƙi bai'a ga Abi Bakar. Mi a hujja tai shine nake so hasadin sunna ya ji. An lura da sauran masu jayayya. Menene hujjarsa da ta sa ya ƙi bai'a ga abin da ya shafa Bakar? Ya ce wa haza, ya ce mana ya da hadu idda'il ba'di. Wannan yana dirkake, yana rugurguje, yana ruburbuɗe da'awar wasu bi husul ijma'i ala khilafati Abi Bakar, cewa wai dukkanin sahabbai kowa ya yi bai'a, sai suka tsani sai da Zahra ita kaɗai ce ta ƙi, ta hana mijinta ya yi, ta sai kira da Imam Ali mijinta ce, saboda ta ƙi bai'a matarsa, shi ma ta hana shi ya yi, suka ɗauki matakin da suka ɗauka a kai. To wannan, to ga wani Khalid na shi ma kuma na san mun yi magana Bilal a baya, na ce har ma kiran sallah ya ce ba zai ba, tunda ba Halima annabi ba ne ba, yanzu ya hau wani ne ya hau. An lura? To shikenan, yake ce mana ragamun mata na qatlatu al masadir, a bisa tirmidha, duk da abin da wasu masadar suka rawaito min mawaqifi ba'dul abin da ya shafi sahaba, duk da cewa wasu littattafai sun rawaito matsayan wasu daga cikin sahabbai da yawa wanda suka ɗauki matsaya akan abin da aka yi bayan manzon Allah, amma ba a kawo cewa wani ya ɗau matsaya ba. Akwai wanda aka je aka tura aka kashe su, wai sun yi radda, sun ƙi ba da zakka. Ba zakka suka hana ba, bai a suka hana. Yawwa, a je a duba tarihi da kyau. Wani ma aka ce wai aljanu ne suka je suka yanka shi da daddare saboda ya ƙi bai a gawa ne, alhalin tura aka makare shi aka yanka shi. An lura? Saboda akwai asirai a cikin kirjinsa da ya sani, in an bashi zai fasa kwai da yawa. Sai aka bi dare aka yanka shi, aka ce wai aljanu ne suka yanka. To lallai aljanu ne suka yanka shi ko aljanu ne suka yanka shi. To shikenan, shi ne ce kalmi kidari wa abin nan Ammaru, kaman abin da ya shafi Miqdad da Ammaru, kowa ya san su, wa Abu Dharr al-Ghifari wa Salmanu al-Farisi wa Zubairu wa Bani Hashim. Daga cikin sahabbai duk da aka jero dukkanin su yan tawaye ne, ba su bai'a ba. Sai kuma Banu Hashim gaba ɗaya, Banu Hashim ba su bai'a ba. Fata alau na qara'u wa nufakkir, ku zo ku ji makaranta mu yi tunani, ma'ana makaranta mu yanzu tare muke karatun ko mu yi tunani. Su ma masu shakku mai cewa manzo Allah bai wasiya ba shi yasa Imam Ali ma ya iya yi, to ya zo ya yi. Makaranta mai tunani a kai fi hadhihi riwaya, a cikin wannan riwayoyi almanqula wanda aka kawo ta, wanda aka shirato ta min masadir sunna, daga cikin littattafan sunna, a abin nan ala wilayata amirul mu'min, a bisa jagorancin Imam Ali, cewa shi annabi ya ce a ba a bayansa. Wa hiya ala sabilil mithali, ya ce kuma za mu kawo alal misali ne lal hasar, ba mun ce muku iyakacin ta kenan ba. Wannan muna dan gutsurwa ne mu buga misali, suna da yawa, in ta kama sai a yi ta yin karatun akan ithbatul wasiya. An lura? Shikenan, sai ce an Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ba'atha birayatin ma Abi Bakarin. Waye kawo wannan ruwaya? Anas bin Malik ya ce manzon Allah ya aika da tuta tare da Abi Bakar ila ahli Makka, zuwa mutanen Makka. Falamma balagal Hulaifa, lokacin da ya zo Hulaifa, akwai abin da ya shafi miƙatoci. To Zul Hulaifa ɗin yana daga cikin balan ma balaga, shi ma Zal Hulaifa ya ce lokacin da ya je Zal Hulaifa, Zul Hulaifa yana daga cikin miƙati, na manta na yan wani ɓangare ne da Yalamlam da Zul Hulaifa. In kana karatun fiqh za ka gani miƙatoci na mutanen gabas in sun bullo da na kudu da na arewa da na yamma. To ita ma tana daga cikin miƙati. Yace ba'atha ilaihi faraddahu, sai ya aika aka dawo da shi. Wa qala la yadhhabu biha illa rajulun min ahli baiti, fa ba'atha aliyan. Mala'ika Jibril ya zo ya ce mini ba wanda zai kai wannan sako lokacin da suratul Bara'a ta sauka ne. Duk duniya an sani wanda aka fara tura, me yasa kuma aka dawo da shi? Allah ne ya turo shi manzo Allah da maslaha da ya kana da kawaici, ya ce ya je ya karanto. Yana turawa saboda a san al'amarin ba na annabi ba ne ba, laifin ba nasa ba ne in ya tura Ali. Sai mala'ika Jibril ya zo Ya ce da manzon Allah, wancan da aka tura a ce ya dawo, kai da kanka ko wani mai wanda yake a matsayin kai, kai ne zaka je, ko kuma wanda da kai da shi duk ɗaya ne. Sai ya ce aka dawo da shi. Su ma sun kawo a sannan sun ce da ya dawo sai da ya kuka, ce ya Rasulullah, wani laifi ne? Ya ce a Allah ne aiko mala'ika Jibril, ya ce ni ne zan je da kaina ko kuma wanda yake a madadina. Allahumma salli ala wa ali Muhammad. To yanzu da Imam Ali shine mai kenan. Imam Ali sai je ya kai ya karanta suratul Bara'a ya dawo. Ya ce wa fil hamishi isnaduhu hasan. A cikin hamish na wannan masdari da muka kawo na baya, masadir sunna din da ake kawa, sun ce mana isnadin wannan hadisi hasanun ne. Duk kuma malaman hadisi musamman ɓangaren sunna, in aka ce hadisi hasani, la hala sun san meye matsayinsa. An lura? Aqulu, ya ce nan ina ƙara cewa, ya ce in kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama la yantiqu anil hawa, in har an yadda manzon Allah baya furta magana bisa san ransa sai Allah ya ce haka, ma la yaf'alu la ya'maru ila abin nan anil hawa, yanda bai furta magana sai an ce ce. To da ya ce a dawo da wancan, wa ya ce a dawo da shi? Ko kai ko wani madadin ka, ya faɗi wannan magana? To waye madadin manzon Allah a wajen Allah? To kana ji hasadin sunna? To shikenan. To shine sai ke ce mana in har ka yarda annabi baya furci akan san zuciya, ya ce to in huwa illa wahayin yuha, duk maganar sa wahayi ne aka yi wa masa. To ya ce kadarar da Abubakar, in ji mai littafi ba kafa aje mu ne fa, ku ne fa ku sa muke karatu, yana na aje yawwa. Amma in ta kama tunda ka ce a kawo wani kuma ya ce wai an kawo masa wane ne ɗaya daga cikin 'ya'yan Imam Hassan da ya zama halifa a halifan 'yan Shi'a a imaman, ai saboda kun tsani Hassan wai ba ku ɗauki 'ya'yansa ba, duk 'ya'yan Sayyidina Hassan, in an kawo masa ɗaya daga cikin 'ya'yan Sayyidina Hassan da ya zama imami zai zama ɗan Shi'a. Haka ya faɗa da bakinsa wannan da kunne na ji da ido na gani yana faɗa, in an kawo masa zai zama. Sai ce to ai mu shi a imma ai ba mu muka zaɓa ba, yanzu ba gashi ana faɗa ba ko? To yanda gaji an ce Ali ɗin nan haka a ce bayan Hassan, bayan sa Hassan, bayan Hassan haka Allah ya ce bayan sa Husaini. In za ka yi tuhuma ka ce da Allah ya gaya ma shi ne ya zaɓa, mu ba zaɓin kanmu, ku ne kuke zaɓe zaɓe har da doke doke da dambe da jange mu ko da ai wajen zaɓe zaɓe ne ya gaji, amma mu ba ra'ayin kanmu muke bi ba. An lura? To saboda haka Hassan sunna ga sako ya ce ya yi kira cewa an dawo da abin da ya shafi Abubakar fi amri ka haka al'amari kamar haka. Wa qala la yadhhabu biha illa rajulun min ahli baiti, sai wani daga cikin gidana. Fa kaifa ma bi qiyadatul umma, ya kaga labarin jagorancin al'umma annabi kuma? Sako ne zuwa ga kafirai aka ce sai annabi dan gida, yaya jagoranta al'umma kuma fa? Ka gani ko? Wa khilafatu rasulullah, da halifancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Buraida, daga Abu Buraida sun san shi, an lura? An abihi qala, ya ce qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama kuntu man kuntum waliyuhu fa aliyun waliyuhu. Abu Buraida yake cewa manzon Allah ya ce mana wanda na zamo ni ne waliyinsa. Ba da na yi magana wallazina takazu min duni ko min awliya kama thalal ankabuti ittakhadhat baita. To ga inda sirrin waliyin yake. In ka riƙi wasu auliya ba wannan waliyin ba da aka ce, to kaman gidan gida gida ne da ya riƙi abin da ya shafi gida. To ya ce wa fil hamishi, shi ma wannan hadisi isnaduhu sahihun, da yake duk sun iya larabci, in na faɗa suna ganiya yau ba sai na ƙara fasara nan ba. Yace kama annal Imam Ali alayhi salatu wassalam kana yadhkiru nasa bi haqqihi, kamar yadda Imam Ali ya tsaye yake tunatar da mutane akan haƙƙinsa. Kun sani? Su ce eh mun sani, tabbas mun san annabi yayi haka, amma kai haƙuri. An lura? Wai alƙalami ya bushe, haka suka ce. Ya bushe a ina? Sai da Zahara da take yawo a garin Madina tana tunatar da mutane, duk gidan da suka je ce mu ma mun san an yi haka yar manzon Allah, amma yanzu mun riga baban ki hana mu karya alƙawari, mun riga mun yi alƙawari, mun ce mun masa bai'a. Yi wa wani bai'a ba alaba mai agai. To kaje suna cewa baban ki ya hana mu karya alƙawari, ki haƙuri, da kin zo da wuri tabbas ma mun san haka, amma da kina faɗa ya maka tuna, kuma yanzu mun riga mun yi alƙawari kan mu zama munafukai wai. To Allah ka sauwaƙe, Allah gaban mu da sai da Zahara duniya da lahira.
Ko ana yaga ana dafawa, alama annabi da iyalansa, haka ni ko? To shine sai yake cewa kama annan Imam alaihi salam ya zikirin nasu bi haqqihi fi al-khilafa, a cikin khilafa. Wa hadha thabitun, wannan tabbatacce ne fi masdari ahli sunnati wal jama'a, a cikin masdar na littattafan ahli sunna wal jama'a, wa bi isnadihi kuma sahihun, illa anna man fi qulubihim maradun, sai dai masu ciwo a zuciya, yad'una khilafi zalika, suna ambata sabanin haka. Yanzu hasadu suna kila in yaji zai iya kawo yancan raza'il din ruwayoyin. To daɗa dai mu dai kaji abin da muka yi imani da shi, da muna gaya ma ne ba wai dole ba, amma muna faɗa ne dan ka sani ba fa a jahilci muke mun alba. An lura, ba a jahilci muke bin Imam Ali salamullahi alaihi, mun san abin da muke yawwa. To shine yake cewa abin nan an zazana abi Umar, akwai wani ana ce masa Zazana Abi Umar, kala ya ce sami'tu Aliyan, wata rana ji Imam Ali fir rahbati wa huwa yanshidun nasa, a wata yammaci yana yi wa mutane magiya tsakaninku da Allah. Hal man shahida Rasulullah sallallahu a cikin ku, tsakaninku da Allah, ina hada ku da Allah, dan Allah a nan gun akwai wanda yana nan ne yau Gadir, yana nan ya je Gadir? Taron jama'a ne Imam Ali da yammaci haka ya ce ina hada ku dan girman Allah jama'a, a gurin nan akwai wanda ya je Gadir? Wa huwa yaqulu, yana cewa ya a Gadir ya ji abin da manzan Allah yana cewa, faqama, ya miƙe yake cewa ya faɗi faqama 13 rajulan, da ya faɗa ya ce akwai wanda ya je Gadir a nan, sai mutum 13 a wajen suka miƙe a taron jama'a, suka ce ga mun je Gadir. Abin nan ya ce fashahidu annahum sami'u, duka 13 nan suka ba da shaida sun ji da kunnensu, sun gani lokacin da manzo Allah yake faɗa, ya ɗaga hannun Imam Ali, sun ji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu, duk wanda na kasance jagoransa bayana Ali ne jagoransa. Allahumma, ya Ubangiji, wali man walahu, jibinci al'amarin wanda ya jibinta al'amarinsa zuwa ga Ali, wa adi man adahu, kai gaba da wanda ya gaba da Ali, wanda ya riƙe Ali dan adawa, ya Allah, ji annabi, ka riƙe shi dan adawa. Mai cewa Imam Ali bai wasisi ce ba saboda annabi bai ba, adawa yake da Ali ko soyayya? To Allah yana kinka, annabi ya riga ya ce ya ƙika. An lura shikenan. Wa fil hamishi, shi ma isnaduhu sahihun, a cikin hamish din isnadun sa sahihi ne. Yana kawo lamba na kan tsallake, na manta ma ashe ku ba ku littafin afwa, na ɗauka a littafin karatu ne. Ga lamba na ɗaya ce ina ka samu Ahmad bin Hanbal ya kawo a masdar sabiqi, masdarin da ya gabata kenan, shafi na 224 nan ya kawo hadisi mai lamba ta 991, haka yake kawo. Akwai irin wannan lambobin ba na ka, amma da yake bai ba na damu dole sai ya je, tunda ba ma lalle ya je ya duba ba. Ranar da ya zo yana surutu har da ɗauko wani littafi mai yan sifili ko biyar ne, wai wannan shine Usulul Kafi, kuma na tabbata wai Dakta dan kuma fa jagoransa ne fa, waye baban Izala duk ƙasar nan ba kuma ba, to ɗansa ne fa, amma ya ɗauka wai na tabbata shi bai karanta ba. Kaji shi wani abin da ya gani shi ne wani bai taɓa gani ba sai shi. An lura ko bugun ma mai gyara ne, bugun Wahabiya ne ya ɗauko. An lura bugun da an tankaɗe an rere ne, an zaɓi sharrarraga da ake zo a fitar a ciki shine za a ɗauko a zaka ji wacce ake ga usul, wannan shine Usulul Kafi. Ka lura? To shikenan, tun da ka ce kafi malamin ka, mun ji kafi, mun bari mu kama muna ma'anar da ba Usulul Kafi din bai ke. An lura? To shikenan, sai ke ce mana daga Haithami, shi ma ya kawo bini Junada, Haithami bini Junadata yake cewa bari mu ga an haishi ne, an lura, an Habashi ibn Junada, Habashi ibn Junada as-Saluli kala ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Ali minni wa ana minhu, Ali daga ni yake, ni daga shi nake, la yu'addi anni illa ana au Ali, ba wanda ya isa wani abu a madadina in ba ni din ba sai Ali. Allahumma salli ala Habashi dan Junada ne ya faɗi wannan magana. Wa fi hamish, shi ma ya ce isnadu hasanun sahihun li ghairihi. Allura isnadu hasan amma sahihun ne kuma li ghairihi ga wani su. Waye ghairihi din? Ibn Hanbali, masdar sabiqi, shi ma ya kawo gashi nan duk da lambobi. Ban cika zan bata lokaci akan gaya musu nan ban dan ba ma lalle ya duba ba, amma mu dai in makaho ya ce ai wasan jifa akwai abin da ya dafa ko, to shikenan. An Asma ibn Umais, daga Asma yar Umaisi, anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala li Ali anta minni bi manzilati Haruna min Musa.
Asma bint Umays take cewa wata rana manzon Allah ya ce da Imam Ali, da kaifa a wajena matsayin Haruna ne a wajen Musa. Ana Musa bai da wasi? Bai wasiya ba? Waye wasiyinsa? To an ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu laysa ba'di nabiyyun. Kawai wannan shine. Matsayinka a wajena matsayin Haruna ne a wajen Musa, kawai shi Haruna annabi ne, ni kuma babu annabta a bayana. Kawai bambancin kenan da ta faru. Wa bi hamishi shi ma isnadu sahihu, aje a duba, yana kawo mana muna dan gudu ko shikenan, haka dai muke so mu yi. Wai aqulu fi hadhihi ruwaya a dalalatun wadihatun. A cikin wannan ruwaya akwai hujjoji wanda suke a fili cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ikitarar Imam Ali alaihi salam li qiyadatil ummati li anna Musa alaihi salatu wasalam sa'ala Allah an yakuna Haruna waziran wa huwa min al-anbiya. Manzo Allah ya sanya Imam Ali ya zama ƙa'id, jagora na al'umma, domin Annabi Musa, aminci Allah ya tabbata a gare shi, ya roki Allah ya sanya Haruna ya zama masa waziran, wa huwa min al-anbiya, shi kuma Haruna yana daga cikin annabawa. Wa kadhalika al-Imam Ali alaihi salatu wasallam wa huwa waziru li rasulillah, shine waziri na ma'aikin Allah, tsiran aminci Allah ya tabbata a gare da iyalan gidansa tsarkaka. Illa annahu laysa nabiyyan fa hadha, sai da shi Imam Ali ba nabi ba ne. Jama'a, wai in akwai sarki a gari, wane ne mai jiran gado? Ya suna mai jiran gado? Daga ina Hausa suka samu wannan kalmar? Daga Larabci? Asali ba ya fara faɗar ta? Na'am, amma a ce bai da waje ali waziran min ahali Haruna ake ce shi ma waje ali waziran min ahali aliyin akhi. Asalin kalmar ma duk gashi kai an aje muku aya ko sarakan yanzu an ce waziri, to an san wannan mai jiran gado kenan. To amma wai kaje wannan bai wasici ba, kai wannan da wasa da hankali suke. To dada shikenan sai ke ce mana wa qiyadatuha li'anna Haruna alayhi salatu wassalam ya kasance kana khalifatul li Musa, ya kasance halifan Musa. Tambaya, a Ali minni bi manzilati Haruna min Musa, bayan Musa an bi Haruna? An bi shi? Wanda suka saba sun yi daidai? Bayan annabi an ba Ali? Sadaka rasulul karim. Anta minni bi manzilati Haruna min Musa. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan magana tana da faɗi. An lura? To shikenan, bari mu wuce, da yake gudu muke jama'a, ku yi haƙuri. Amma dai na san ana gane duk inda muka yadda ɗigo ɗaya, yawwa, muna bin musu nukuda dai mai nauyin dagawa. An Imrana bin Husaini, daga Imrana dan Husaini mai sadu, shi wannan Husaini mai sadu ne. Kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna aliyan minni wa ana minhu, Ali daga ni yake, ni ma daga shi nake, huwa waliyu kullu mu'minun, shine kuma shugaban kowane mumini. Wa fil hamishi isnaduhu sahihu. Aqulu, nan yake cewa har inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yaqul an ahadun min as-sahaba, manzo Allah bai taba faɗawa ɗaya daga cikin sahabbai ba siwa Ali, in ba Ali ba. Wannan ma ai ka'ida ce. Bai taɓa faɗin wannan magana ba ga wani sahabi in ba Ali dan Abi Talib ba, annahu waliyun, shine waliyinsa. Walam yaqul fi manzila a manzilata Haruna min Musa, bai taɓa faɗa wani banan ma ayi sahabin, bai gaya kowane sahabi ba ma qalahu fi Ali, abin da ya faɗe shi ga Ali. Aw laysa al adilla ala walata amirul mu'minin alayhi salam wadihatun wuduhu shamsi, tunda bai taɓa cewa hadisin manzila ga wani sahabi ba in ba Ali ba, bai taɓa hadisi man kuntu maulahu ba in ba ga Ali ba. Yace awalaysa al adillatu ala wilayati amirul mu'minina wadihatun wuduhu shams, hujjojin bayyana Ali ne halifan annabi bata bayyana ba fiye da bayyana rana. Haka ya ce. Awalaysa, abin da ya shafi al adillatu ala wilayati amirul mu'minina alayhi salam wadihatun wuduhu shams, bata bayyana kamar rana ba, ta bayyana. Lura? To shikenan, bari mu ƙara ruga. Yake cewa wa fi khabarin tsawilin, a cikin wani labari mai tsawo, yarwihin Nisa'i, wanda Nisa'i ya kawo aidan har wala qala, mun yanke za mu ɗauki mawdu'ul haja. Yace fa aqbala ilaihim rasulullahi a gadir, manzo Allah ya fuskance su, wa gadaba bi busrihi wal ghadabu bi basrihi fi yubsaruhu kai wal ghadabu yubsaru fi wajhihi. Lokacin da manzo Allah ya ce Ali minni bi manzilati Haruna min Musa, akwai abin da ya faru kafin ya faɗi magana. Masu kawo ƙara, Ali yayi kaza, ya Rasulullahi, Ali yayi kaza, Ali an je kaza yayi kaza.
Ali ya ce da wani kaza, Ali ya yi wane ne, an yi menene, ƙara ƙara fa kullum sai an ji an ce Ali ya yi kaza. Sai manzon Allah wata rana ya fuskanto, in ji mai littafi ya ce fa aqbala ilaihim rasulullahi, masu wannan surutai sai manzon Allah ya fuskance su, wal ghadabu yubasaru fi wajhihi, ana ganin damuwa da fushi ya bayyana a fuskan manzon Allah. Sun fusata manzon Allah. Wa suka fusata? Allah. Ya ce amma tarda, amma turiduna bi Ali, ko ma za turiduna bi Ali, ma turiduna bi Ali, me kuke nufi da Ali, me kuka ɗauki Ali, ya kuke zaton Ali ne? Ya ce Ali minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Saboda haka in za ku taba shi ku zama wanda kuke taba ubanku ne. Allahumma Allahumma ala Muhammad wa ali. Ashe ma ya kawo faƙala ya ce ma turiduna min Ali, me kuke nema ne daga Ali? In ɓace shi? In ce ba ruwana da shi? In ce ba nawa ba ne? Haka kuke so? Ya ce anna aliyan, ku sani Ali minni a wajena wa ana minhu, ay Ali minni wa ana minhu, daga Ali nake, daga shi, daga ni yake. Wa huwa waliyyu kullu mu'minin ba'di, shine jagoran duk wanda ya imani da Allah da Annabi bayana. Duk wanda kaga bai gan shi a bayan Ali bai imani da Allah da Annabi ba. Ina hasadu sunna, duk wanda bai bi Ali ba, in ji Annabi, bai imani da Allah da Annabi ba. Dandaka kenan. Wai ka san wasu sai su je su taba su, kun gani ko? Mun ce ku daina taɓa mutanen nan, suna da karatu, haka suke yi, suna da karatu da yawa a ƙasa. To kaga wannan ma ba malami ba ne, dan kolo ne na malam Turu, ba ma almajirin malam Zakzaky ba, almajirin malam Turu ne. Ya Turu da ya je malam Zakzaky ya tura masa, in shi ne zai ma wannan magana, ya zaka ji ta? Wannan dan kolo ne daga cikin almajiran malam Turu fa, dan kolo ne. Kuma ka sani ni ba malami ba ne, mai waƙe ne. To yanzu mai waƙe yana fito muku da wannan kuna yaƙe, yaya idan malami ya zauna mai waƙe ba a almajiran malam zai waƙa yake, amma yanzu ya sa ku yaƙe. Anya in malami ya miƙe ya za a yi? To insha Allah, to bari mu ci gaba har wala. Yake cewa abin nan, aqulu inna hadhihi riwayat sahiha, ya ce ina faɗi wannan ruwaya fa ingantacciya ce, in ji mai littafi, sahihatu sanadi tadullu ala anna al-imam Ali alayhi salam huwa khalifatul muslimina, shine jagoran musulmi ba'da rasulullahi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala, ya ce wa huwa waliyyu kulli mu'minin min ba'di, manzon Allah ya ce shine jagoran kowane mumini bayana. Wa qala fi yawm gadir, ya faɗa kuma ranar gadir ko man kuntu maulahu fa aliyyun maula. Wa fi hadhihi riwaya, ya ce a cikin wannan riwaya ya ce nadau alfu a khatin tahata min ba'adi, za mu sa zane 1000 a ƙarƙashin wannan min ba'adi ɗin. An lura? Min ba'adi, idan duk duniya halittun da Allah ya tara a waje ana guri ɗaya a zaune, kowa yana nan tun daga Adamu har zuwa Muhammadu Rasulullah, kowa yana nan tun daga Ali har sahibul asar wa zaman. Inda mana abu zai kama manzon Allah ya tashi ya ban nan gun, wa an madadinsa? Eh, kun yarda da wannan? Duk taron duniya fa wannan wajen tun daga Adamu, duk annabawa da mursalai fa da ulul azama suna nan, amma in dai ana wajen manzon Allah, Imam Ali yana nan, manzon Allah ya tashi ya ban wajen, waye halifansa? Ashe da ake cewa imamul muslimi, ashe imamul anbiya ne ma wal mursalina ba'da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan mai karatu haka ya ce za mu sa zane 1000 a nan akan wannan min ba'adi din. Kuma kai ma hasadi sunna ka je ka zana ka gani, ka auna ka gani, in taron duk duniyar ne zai haɗu, inda annabi ne kawai zai magana ranar kiyama. In an zo abin da ya shafi fushi da Allah aka faɗa ko Allah zai fitsata a shekaru tsaye cikin bala'i, cikin masifa, ya ƙi sauraron kowa. Har aka ce wai annabi Adam zai zo, aje a ce Adam yi wa Allah magana, ya ce na ci ganyen bishiya, wai ina ni? Aje a jan wannan shi ma ya ce shi ma ya yi kaza, aje wajen wannan ya ce na yi ƙarya, aje wajen wannan a ce na kashe, na yi kisan kai. Wai annabawa, me dalilin da ya sa Allah zai fusata a filin kiyama? Me dalili? Shi ma hasadin suna su je su duba su gani, ba ma wala Imam Ali ba. Lokacin da sai da Zahara ta bullo da riga Imam Hussein tana kuka, tana cewa rabbi ga abin da aka yi mun. A wannan lokacin ne Allah zai fushi ya fusata da fushinta, saboda ta yi kuka gaban sama, kuma.
Kuma ta nuna fushinta, Allah zai fusata ya manta da kowa. Bala'i ya bala'i, ga ta kuma tsaye tana kuka, saboda kukan da take yi ya hana Allah ya saurari mutane. To shine sai abin nan, annabawa su ne za a je a ce masu a ba Allah haƙuri, su ce wa a ga Husainin mu ma mun yi kuka, mun tsine wa makasansa, mu ma yanzu cikin fushin muke. Kowa a zagaya a zagaya. Duk wannan labaran da aka kawo na ƙarya ne, so ake a bishe wani abu a kan rigan nan ta Imam Hussein da kukan Sayyida Zahra. Dan Allah waye zai je ya sa Sayyida ta shiru saboda Allah ya waiwayi al'umma a tsayuwar kiyama? Shine za a dinga zagaya annaba su ce wallahi ba su isa ba, ba za su iya ba, ba za su iya ba. Shine za a zo a samu manzan Allah, su annaban su a zo samu manzan Allah su yi masa magiya, ya bai Allah ta'ala haƙuri. Sahibul maqamul Mahmud ɗin nan, wannan yaban da zai yi Allah ya saurare shi, sai da ta daina kuka, Allah ta'ala ya sako daga fushinsa. Shine muƙamin na manzan Allah da zai tsayi da shi ranar kiyama. Akwai littafin zan so na nemo har kalmomin da zai kirari ne manzan Allah zai miƙe wa ƴarsa, yana kirarin za ta daina kuka, shi kuma sannan Allah zai sako manzan Allah ya ba da haƙuri, ya ce ya Allah, al'umman nan ba gaba ɗayansu suka haɗu suka yaƙi Husaini ba, akwai da yawan mun yi kuka da kisansa, in ji manzon Allah. Annabawa sun yi kuka, masoyanmu sun yi kuka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sako daga fusatar da yi. Amma wannan fushin, wannan rigar ta Imam Hussein ya ce ta fusata Allah ya fushi da kowa, ta ce ga abin da al'umma suka yi mun. To na so da ɗauko littafin ban gan shi ba, wanda mai ishiriniya ya kawo wani kirari ne manzon Allah zai miƙe maƙamul Mahmudu ɗin nan, ya ce ba wani abu ne bi kirari ne annabi zai wa yarsa saboda ta sakko ta yi shiru. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki kirarin da manzon Allah yake wa Sayyida Zahara sai ya burge Allah, ya burge Allah, ya ji daɗi, sai ya sako daga fusatar da aka yi, a ce to a ware, tunda ba kowa ta shafa, wanda ta shafa a ware, wanda bai shafe shi ba ya ware. A nan ne sai da ta ce duk wanda ya baƙin ciki da kisan ɗana a bani shi mata tare, amma da wanda sai kashe da wanda sai goyi bayan sa Allah ba ni ba na ƙaunar su. Ko ga sai da ta faɗi wannan magana, ba na san su, ba na ƙaunar su. To kun ji fa ƴan wuta gobe kiyama. To wannan alal aƙalla kun ga wannan kenan ko. To shine sai ke cewa a yanzu kaman wannan fagen a nan wanda annabawa su fusata akwai al'awajen inda annabi zai gushe bin wannan kirarin Ali ne zai karanta shi ya yabe ta sai da Zahra salamullahi alaiha. To saboda haka ko al'umma suna cikin kunci, a kama yaban Fatima ta Zahra a gani. Yaban Sayyida Zahra yana maganin bala'i duniya da lahira. Ziga Sayyida Zahra da kalmomin da aka sani, ba kwanaki wani mahaukaci ya taɓa cewa in ya ƙara jin ana yaban Sayyida Zahra ya ci uban mutane. To bari ya je lahira ko wanda kake yabo din kace shi kadai za a yaba, shi kuma gobe mai yaban Sayyida ne, ba dan komai ba dan ya daɗaɗa Allah, Allah ya sako daga fusatar da halittu. To alal akalla wannan shi ma bari mu wuce, ku yi haƙuri jama'a, ina ci mana lokaci ko muke nan. Li'anna hadhihi al-ibara, domin wannan ibara din ya ce tasfahu kulli gabiyin bi awwali kalimatu walim bi ta'wilatin, abin da ya shafi gabiya wa sakhifatun. Allura wannan ruwaya ta turmuza hancin min ba'adi din, ta turmuza hancin duk wani wawa da wautarsa kan cewa ita batun wilaya wai ga abin da take nufi ba jagoranci yake nufi ba, in ji wannan bawan Allah da ya kawo. Ya ce wa fi ruwayatin sahihatin, kuma as-sanadu a wata ruwaya ma mai ingantaccen sanadi, ya ce yarwiha a Tirmidhi, Tirmidhi ya kawo ta, ya ce wa allaka alaiha Albani, Albani kuma ya mata ta'liqi ita ruwayar Albani sun san shi. Ya ce sahihun. Haddathana Qutayba, Qutayba ya zantar da muqala, ya ce haddathana Hatim bin Isma'ila, ya ce Hatim ɗan Isma'ila ya ba mu labari an Bukairi bin Mismar, daga Bukairi dan Mismari, an Amir bin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce abin nan an abi, shi kuma Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce daga babansa, kala ya ce amara Muawiya bin Sufyan, Muawiya dan Abi Sufyan ya umarci Sa'adu. An lura ina hasadu suna ya tsaya ji da kyau. Muawiya dan Abi Sufyan ya umarci Sa'adu, faqala ma yamna uka anta subba Ali, anta subba Aba Turab, me yasa baka zagin Aba Turab?
In ji Mu'awiya, me yasa baka zagin Abu Turab? Kala sai ce amma zakarta talatan. Yace shi Sa'adu sai ya ce da Mu'awiya, baka tuna wasu abubuwa guda uku? Qala hunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama falan asibahu. Yace baka tuna wasu abubuwa guda uku da manzon Allah ya faɗe su? Na ɗaya, ko kuma mutukan ina tuna abubuwa guda uku da manzon Allah ya faɗa akan Ali, ma abin nan asabuhu, ba zan iya zagin Ali ba, falan asibu, har abada ba zan zage shi ba. Li an takuna li wahidatun minhunna ahabbu ilayya min humrin ni'am. Ɗaya daga cikin wannan abubuwan da manzon Allah ya faɗa akan Ali guda uku nan ta wadatar da ni da abin a gaya min wannan kalmar ya fi abin duniya abin da yake cikin takaco kaf. So uku annabi yake faɗa akan Ali, kuma yanzu ka zo ka ce in zage shi. Yace in dai ina tuna wannan, wala ba zan iya zagin Ali ba. Sami'tu Rasulullahi, zai bashi amsa, ya ce na taɓa jin manzon Allah ya kula yana cewa li Ali a wa khallafahu min fi ba'di magazihi, da ya bashi a gida a wani yaƙi da zai tafi. Fa qala lahu Ali, ya ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, taklifuni a ma'an nisa, a banna a gida tare da mata, ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah ya ce ai bana guri kana nan, dole ka kasance. Ba zai yi mu je mu tattare guri ɗaya ba in haja ta kama, dole in tafiya ta kama dole, to ko dai ka je ni in zauna, ko kuma in je kai ka zauna. An lura? To yake cewa ya ce ka banni a gida tare da mata. Sai manzo Allah fa qala Rasulullah ce amma tarada an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Ba za ka ji daɗi ba a ce matsayinka a wajena matsayin Haruna ne ga Musa? Da Musa zai yi tafiya munajati, wa ya bari? An bi shi? Yawwa, to dada wannan kenan. Illa annahu la nubuwata ba'di, sai dai kawai kai bambanci babu annabta a bayana. Ka gani ko? To shi kenan yake cewa wa sami'tuhu, na ɗaya kenan. Ga na biyu, na kuma jin sa ya kula yana cewa yawmu Khaybar, a lokacin Khaybar, law utiyanna arraya rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu.
حق أمير المؤمنين.
Allahumma salli ala
محمد وآل محمد.
Manzo Allah ya ce billahi ne zan ba da wannan tutar a hannun mutumin da yake ƙauna Allah da annaba, Allah da annaba suke kaunarsa. Qala fata tsawal na laha, muka dinga ta sa rai, muka yi ta cin buri bai zama mu ne da wannan tuta. Fa qala ud'u li aliyan. Da gari ya waye manzo Allah ya ce ku kira mun Ali. Fa atahu wa bihi ramadun. Imam Ali ya zo masa, ya zo yana ciwon ido. Fa basaka fi ainihi ainihi, sai manzo Allah ya masa tofi a ido. Fa da fa'a a arraya ilaihi, ya masa tofi a ido, idan ya warke yanzu yanzu. Ya danka tuta a hannunsa, Imam Ali ya karɓa. Fa fataha Allahu alaihi, ya je aka yi yaƙi kuma Allah ya bada nasara a hannun Ali. Wa unzilat hadhihi al-aya, take sai wannan aya ta sauka. Fa qul ta'alu nadaw abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum. Ka san akwai ruwa da ake kawo daban-daban, to wannan ya kawo ma a Khaibar, saboda an tura mutum uku suna dawowa a guje. An lura karan marko da an tura Ali sun yi jayayya, sun ce an yi zaɓi. Aka tura suka eh ashe ba matsala ne. Aka tura Ali kuma ya je yayi aka yi fatahu. An lura ƙulƙul za ta iya biyo baya a ce haɗa baki aka yi da Yahuda da sun je su bashi garin. Sai manzo Allah ya ce ta'alau nadau abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabta fa naj'al la'natullahi 'alal kadhibina. In haɗa baki maka da Yahuda su bai algari ko suka koro ku, ku zo ku kira ƴaƴanku mu kira ƴaƴanmu, ku kira matanku mu kira matanmu, ku zo da kanku mu zo da kanmu, mu yi addu'a mu yi mubahala. In haka ne, in haɗin baki ne da ni da Yahuda, in ji annabi. Kun ji wata sabuwa? Ka san muna faɗa ta Yahuda ne da ana cewa ƙarya ne. Ai ba su to kaji ma ga mai littafi ya ka inda aka saukar da wannan aya sau biyu aka yi. In an ba su wata mai ɗan taɓa su ɗin ita ma suna suka. To ga wata sun je yaƙi an koro su, Ali ya je ya yi nasa, suka ce haɗin baki ne. Wai dai dole da sai mun yarda shi ne shugaba. Haɗin baki ne. Ita ma ƙofa haɗa baki aka da ita. Mutum 40 ba suke ɗaukar ta. Ya je ya kama ya tumɓuke ta yayar mutum 40 sai ƙara ɗagawa saboda ta ƙaru. Idan ira falankin ƙyauren ne mutum 40 suke ɗagawa. Ali da ya kama da fila da aka sa aka ɗaure ta ya jijjigo har filar ya ajiye nauyinta ya ƙara 40 sai gasa ɗagawa. Kaji mutanen nan suka ce haɗin baki ne.
Sai manzo Allah ya ce Allah ya saukar da aya faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabatahil fa naj'al la'natullahi 'alal kadhibin. Wa manzo Allah ya kirawo ya ce da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyan wa Fatima wa Hasanan wa Husainan fa qala Allahumma haula ya ahl baiti. Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yace Allah ga su, su ne ayan gidana, su ma su zo da nasu ayan. Sun zo an yi mubahala. To kaga mubahala da ta najarana din da ake cewa yau da na mun kawo sabon magana kuma ila ce wai dama haka ne wannan abun ma, eh haka yake, ai kuke jawa a faɗa. An lura? To shikenan. Yace hadha hadisun hasanun, wannan shi ma hadisi ne ingantacce, sahihun garibun, kuma ingantacce ne amma garibun min hadhihi alwajhi, baƙo ne ta wannan fuskar. An lura? An saba da Yahuda ake magana ko? To shi ma mai littafi ya ce garibun min hadha alwajhi, baƙo ne ta wannan fuskar, mun bullo masa ta inda ba tsammani ba kuma. An lura? To shikenan. Ai haƙuri mu ruga, na ce muku da yau ranar karatu ce ko? Yasa nake so ranar alita mu riƙa samun kwana uku. Ya ce aqulu, me littafi yake cewa ina cewa takallamna an hadithil manzila, ai mun yi magana a baya akan hadisin manzila fi sahabati ko abin da ya ce fi safahati a cikin wasu takaddu fejijjiga da suka wuce a sabiqa na baya. Ya ce illa anna hadhihi ruwaya, sai dai wannan ruwaya fa ya ce mana tukhbirna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a dan raya li Imam Ali, tana ba mu labari ne an ba da tukura ga Imam Ali, ragama annahu kana bihi ramad, duk da Imam Ali yana ciwon ido. Fa fi abin nan hadha al-amri, a cikin wannan al'amari dalalatun, shi ma akwai nuni ala anna al-imam Ali alayhi salam huwa al-ajdaru, shine mafi cancanta bi qiyadatil umma, da jagorancin al'umma, li anna rasul sallallahu alaihi wasallam a'atahu raya, ya bashi tuta, ragma annahu armadu, duk da yana ciwon ido. Wa qila annahu kana yushtaki min suda'in aidan, bayan nan ma da ya zo ya ce masa ya rasulullah ba ciwon ido kawai ba ne, ina fama da matsanancin ciwon kai, kuma dama haka Imam Ali yake yawan ciwon kai, shi kuma na haka Allah ya masa, haka manzo Allah shi ma yana yawan ciwon kai, kuma ko da inda kaga bawan Allah yana da yawan ciwon kai, to wannan yana gwada alaƙarsa ne da shi. An lura? Yawwa, ina mazuwa yawan ciwon kai, to a gode Allah. An lura ko? To ya ce ya Rasulullah, sannan ma kaina yana damuna da ciwo, da ciwon kan da idan gaba ɗaya manzon Allah ya addu'a aka ɗauke su aka tafi fagen kwami. Fi ruwayatin ukra, a wata ruwaya ta daban har wala yau. An taɓa kawo ciwon kai? Ai dai ido muke ji. Yau to kaji har da ciwon kai, saboda waccan ɗin da aka kawo ta ta'ala na dawo abu na ana ta sa wasu ciwon kai. To ba ku kaɗai muka sa ciwon kai ba, shi ma Imam Ali a rana yayi ciwon kai. An lura ko? Shi ma yayi ciwon kai. To sai ke ce mana fi ruwayatin ukra, ya ce falam ya abin nan yubaddilhu Rasulullah, manzo Allah amma bai canza shi ba. Ga ciwon kan ga ciwon idan aka yi addu'a Allah ya jaye, saboda dole sai shi, in ba shi ba ba wani. Walam yu'ti arraya li ghairihi, bai wani sa tuta ba, li annahu ya alamu annahu ashja'u, ya san shine mafi sadaukantaka as-sahaba, ashja'u sahaba shine mafi gwarzantaka sahabbai, bainama fashalal akharuna, gaba kuma ga daman ga akharuna wasu fashala sun faɗi warwas, sun je sun dawo a guje. Fi fatahi Khaybar, a fatahi Khaybar ya ce waje banu sun ji tsoro, an gani ko, amama marhabal Yahudi, sun ji tsoron marhab Yahudi, ba Yahudi suna ganin marhab kowa sai ya fama fargaba, iya fargaba ya dawo gida a guje yana fargaba, an gani ko. Fa kaifa liman yujbinu min al Yahudi, yaya za a yi wanda yake tsoron ba Yahudi an ya ƙudar umma, ya jagoranci al'umma, wa ya kuna khalifatar rasulullah, ya zama halifan manzon Allah, zai yiwu? Alaysa shaja'atu min shuruɗi qiyadatu al'umma, shin gwarzantaka ba shine sharaɗin jagorancin al'umma ba? Hal yaslahu yaqudu al'ummatu jubanu, zai yiwu matsoraci ya zama jagora wanda zai danna da gudu sai dai a haɗi gida da riga da wando da an zubar, zai yiwu? To ku kuka faɗa da mai littafi, ni karantawa ne, shi kenan. To shi kenan yake cewa kazalika inna ruwaya allati sabaqa dhikruha, ya ce tukbirna anna Muawiya kana yasubbu al-imam Ali alaihi salatu wasalam. Ruwaya da ta gabata tana ba mu labarin tabbatar mana cewa Muawiya yana zagin Ali. Walam yaktafi bidhalika, hakan ma bai ishe shi ba, bal kana ya amurun nasa, yana ma umartan mutane, wa minhum Sa'ad, Daga ciki har da Sa'ad din da muka ba da labari, Ibn Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda Umar bin Sa'ad ya dan wannan Sa'ad din wanda ya ƙi zagin Imam Ali, da ɗansa ai aka kashe su Imam Husaini. Umar bin Sa'ad, ka gani, bin Abi Waqqas yake cewa ya ƙi ya zagi Imam Ali, ya umarce da zagin Imam Ali. Wa zalika ragamu qaulin nabi, kuma Muawiya duk da ya san faɗin annabi, man sabba Ali faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga. Wa hadha thabitun fi masdar sunna, kuma wannan magana tana nan a cikin masadir littattafan sunna wal jama'a, sunna ahli sunnah wal jama'a, wa bi asanidi hasanatin, da kuma sanadai kyawawa. Nan qul halakum, za mu kawo muku ita ne likai la nuttahamu bil guluwi, saboda ka a tuhumce mu da kwange. An lura, za mu kawo muku ruwaya saboda kar a ce mun yi kwange, mun faɗa abin da ba shi. Wali kai nasuddu aye babun, dan mu doɗe kowace ƙofa. Likai nasuddu ayi babin, domin mu doɗe kowace ƙofa, lilluffi, ta 'yan rufe-rufe da 'yan burin-burin, waddaurani, da yawo da hankalin jama'a, wata awili amama shi'atu Muawiya, da wasu tawiloli na banza gaba da abin da ya shafi yan shi'an Muawiya, ma'ana mabiyan Muawiya kenan, bin Abi Sufyan, dan Abi Sufyan, alladhi yardawna bi fi'il habibihim, wa'anda suka yarda da aikin masoyinsu. Waye masoyin nasu? Yace Muawiya, bi sabbihi li Imam Ali, sun yarda da aikin masoyinsu na zagin Imam Ali, wa abin nan, wa yudafi'una anhu, suna ma ba shi kariya, wa yasdaruna askhafa ta'awilat, suna kawo mana wasu rubabbun tawiloli nasu. Yanzu wannan da muka yi da hasadu sunna yaji, sai ya kawo na askhafa ta'awilat din nasu, ya kawo rubabbun tawiloli. Haka ne ko? Ana bi Abdullahi al-Jildi, daga Abi Abdullahi al-Jildi kala ya ce dakhaltu ala Ummi Salama fa qala li, wata ya ce na shiga wajen Ummu Salama, tace ayusabbu Rasulullahi fikum, ake zagin annabi a cikin ku? Yanzu Ummu Salama wata ya ke mata ziyara, ce yanzu ma'aikin Allah ake zagi a cikin ku? Fa qultu subhanallah, ya ce subhanallah. A wani kaulin aka ce ko ya ce ne ma'azallah, ne ce mata Allah kiyaye, ya Allah, wannan wace irin magana ce kike faɗa? Qalat, sai ta ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man sabba aliyan faqad sabbani. Tace ni na ji ai manzon Allah ya ce duk wanda ya zagi Ali shi ya zaga. An lura, kun ji ta inda ta bullo masa. Wa fil hamishi, a cikin hamish da wannan littafi, isnadu hasanu shi ma bil abin nan da ya shafi mutaba'ati, idan mutum zai je ya bi. Nisa'i ne ya kawo shi, ya kawo nafsul masdar, babi na 30, inda yake magana zikir qaulin nabi, an bata faɗin manzon Allah, man sabba aliyin faqad sabbani. Nisa'i ya kawo shafi na abin da ya shafi 80 zuwa na 81, hadisi mai lamba na 91. Nan za a je a duba in ji mai wannan littafi kenan. An lura? To shikenan. An shafiqi, an Shaqiqu, ina Shaqiqu yake kwa? Yana ne ya zo? An Shaqiqu bin Abi Abdullahi qala, Shaqiqu dan Abi Abdullahi ya ce haddathana Abubakar bin Khalid, Abubakar dan Khalid ya mamu labari, bini Ardafa dan Ardafa dan Arfaqa, qala ra'aitu Sa'ad bin Malik, na ga Sa'ad dan Maliki, bil Madina, a garin Madina, fa qala, sai ya ce zakara li ko zukira li annakum tasubbuna aliyan, an gaya mana cewa kuna zagin Ali ko? Qultu, sai na ce qad fa'alna, lalle ana yi, qad fa'alna, tabbas ana zagin Ali. Qala la'allaka sabbabtahu, kai ma ka zage shi? Qultu, sai ce, sai na ce ma'azallah, Allah ya tsare ni. Amma da lalle kamar ka je wani gari ka ji an ce na ji an ce garin ku ana zagi Malam Yakubu ko? Ya ce eh ana yi. Kai ma ka zagar? Sai ce a ce to. Kala, sai ce la tasubbuhu, kar ka yadda, kar ka yadda ka shiga zuga masu zagin sa. Fa inna wada'ul minshara ala mafraqi, wallahi ya ce masa ni dai a sa mini zarto a bisa kokko kaina, madagar kaina, an lura, ala an asubba aliyan, akan da in zagi Ali, a ɗora mun zarto a kaina za a yanka ni gida biyu ko in zagi Ali. Ya ce ma sabbabtuhu ba da ma sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma sami'tu, wallahi ba zan zage shi ba sai dai a yanka ni gida biyu, sashi ya faɗi nan, sashi ya shafi nan, saboda abin da na ji daga manzon Allah akan Ali. Aqulu ko wa bil hamishi isnadu hasanun bil mutaba'ati wa shawahidi Rajihatan an lura. Ya Allah, ina jin ko sai mun hada da tsallake za mu je inda nake so mu je ne. Ya Allah, ka karatu nan da yawa kuma hujjojin nan da yawa, amma na ga alamun kamar ba za su gama mana ba. Ya Allah, ina ma ba zama ɗaya muke da shi ba. Allahu akbar. Shikenan, bari mu cafki abin da muka caccafka a nan. Yake cewa zan yi mulahaza wannan, ba zan zage shi ba ko da za a samu zarto a kula ne. An lura anna qawla ba inna wad'ul manshar. To shikenan, bari in mana tsallake. Aminu mu'min alayhi salatu wasalam, amincin Allah ya tabbata a gare shi, daga Salim. Wa hadhihi al-khasiyya fa qala Imam alayhi salatu wasalam. Akwai istilahi na amirul mu'minina, ya ce ikitasar Imam alayhi salam wasallam da wannan suna na amirul mu'minina. Amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annas, manzo Allah ya umarci mutane an yusallimu ala al-imam alayhi salamu biya amirul mu'minina. Yace manzo Allah ya umarci mutane su rinka sallama ga Ali, su ce assalamu alayka ya amiral mu'minina.
Ya amirul mu'minina.
Lalle ku mu'mine ne. Ban fahimci kun fahimci umarnin na annabi ba ne. Na ɗauka ku ɗauka Uzair ba da ma sai ne yake faɗa. Manzo Allah ya umarci mutane su rinka cewa assalamu alayka ya amiral mu'minina, assalamu alayka ya
Amirul mu'minina.
To an sadar da umarnin manzon Allah, Allah ya karɓa mana. Aminci Allah ya tabbata a gare mu gaba ɗaya tun daga haihuwar mu da rayuwar da za mu yi da ranar da so mu da ranar da za mu tashi gaban amirul mu'minin alayhi salatu wasalam. To ya ce ya umarta a nan haka. Wa hadhihi al khasiyatun faqat li Imam Ali, wannan ma khususiyya ce ta Ali shi kadai. Manzon Allah ya umarta a rinka ce masa haka. Yace duna gairihi, banda wani. Fahiya tadullu ala annahu huwa faqat amirul mu'minin. Kuma wannan tana nuni shi kadai shine amirul mu'minin. Kuma tabbas akwai ruwayoyi da suka kawo cewa ma ko a imma ba a ce masa amirul mu'minina, magadan nasa ko su in ka gaya masa za su ce maka Allah ya ce duk wanda aka kira da amirul mu'minin ya ansa ba Ali ba, Allah ya tsine masa albarka. Haka manzon Allah ya ce. Ta kun lura, duk wanda aka kira da amirul mu'minina ya ansa ba Ali ba, Allah ya la'ance shi. Kuma an ansa da yawa. Wa hadha thalithun fi masadid, wannan ya ce sabitun kai fil masadir, yana nan tabbata a cikin masadir ahli sunnati wal jama'ati. Nadhkuruha ala sabilil mithal, muna kawo ta ne alal misali lal hasar, ba wai iyakacin ta kenan ba jama'a, akwai da yawa. Daga Salim maula Huzaifat bin al-Yamani qala, ya ce amara annabi sallallahu alaihi wasallam an nusallima ala Ali bin Abi Talib alaihi salamu bi ya amiral mu'minin wa assalamu alayka ya amiral mu'minin wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi kuma kun ji nasa, ya ce manzo Allah ne ya ce mu rinka cewa assalamu alayka ya amiral mu'minin wa rahmatullahi wa barakatuhu, alayka ya amiral mu'min wa rahmatullahi. To wannan shine umarni ne na manzon Allah. Ha gani ko? Yace an Buraidata qala amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nusallima ala Ali biya amiral mu'minin. Manzo Allah ya umarce mu rinka sallama ga Ali, in za mu masa sallama mu ce assalamu alayka ya amiral mu'minin. Kaga hujjoji ne ake ta kawo mana ko ga masadar shi ma ba zan kawo ba, amma sun san sunan sahabban da suke kawo yanzu ya je su duba. Daga Salim maula Ali an Ababakar wa Umar, cewa daga Salimu yantaccen bawa na Imam Ali salamullahi alaihi, cewa anna Ababakar wa Umar wa dakhala alayya, ya ce wata rana Abubakar da Umar sun zo wajena. Yantaccen bawa ne na Imam Ali, kuma kullum yana gidan Imam Ali. Yace wata rana Abubakar da Umar suka shigo wajena, a suka ce mana abin nan ala Ali wa qala, suka zo wajen Imam Ali wa qala, su biyun sai suka ce assalamu alayka ya amirul mu'minin wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da wa da wa ya ce?
Abubakar da Umar.
Suka shigo wajen manzon Imam Ali suka ce masa assalamu alayka ya amiral mu'minin wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibni Murdawaihi ya kawo Masdar Sabiq, shafi na 56, hadisi mai namba na 100 ai na 14, a nan ya kawo. To shikenan, an Abi Ghailanu qala haddathani Abu Sa'idu. Abu Ghailan ya ce Abu Sa'id ya bani labari, wa huwa rajulun mimman shahida Siffin, yana daga cikin mazajen da suka je yaƙin Siffin. Qala, ya ce haddathani Salim al-Mansufi, ya ce maula Aliyin qala kuntu ma'a Ali. Wata ruwaya ce Salim din ne dai, ya ce ina tare da Ali wata rana fi ardin ya harsuha, a wata gona da Imam Ali yake nomawa. Ardin ya harsuha, gonar da Imam Ali yake nomawa. To jama'a kun ji fa.
Hatta ja'a Abubakar, muna nan sai Abubakar wa Umar suka zo, faƙala suka ce salamu alaika ya amiral mu'minin wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amince ya tabbata gare ka ya kasu cikin mu'mini da rahamar Allah da albarkatukun Allah. Faƙila sai ce kuntum taquluna fi hayati rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Faqala Umar huwa amarana bidhalika. Shi wannan Salim ne ya ce wannan magana kuna faɗar ta lokacin annabi kwa? Ya ce ai shi ya ce mu rinka ce haka. Suka ce shi ya ce mu rinka ce haka. Su a suke wannan magana? Na'am. Aha. Salim ya ce kuna faɗin wannan magana ga gaban manzon Allah? Ya ce suka ce shi ya umarce mu rinka cewa da shi haka. To ya ga ya ga ya ga ya ga shi kenan. Ya kawo masdari Ibn Mardawayh masdar sabiq shi ma ya kawo shafi na 56 hadisi mai lamba na 16 shi ma ya kawo. Yake cewa kuma an Khariratul Hijri kala yake cewa lamma marra Ali bin Abi Talib alayhi salatu wasallama qama Huzaifatu bin al-Yamani ba ta'assaba maridan. Wata rana Imam Ali ya zo zai wuce, sai Huzaifatu bin al-Yamani yana cikin jama'a ya miƙe amma yana jin jiki bai da lafiya. Fa hamidallah, ya gode Allah, wa athna alayhi, yayi godiya ya yabo ga Allah. Sun maƙala ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, man sarrahu an yalhiqa bi amiril mu'minina haqqan haqqan. Duk wanda yake so ya ga Ali, ai ya ga amirul mu'minin na gasken gaske. Akwai na gangan? Tunda ka ji haka ya an samu na gangan wasu da suka yi ganganci sai ka zama da to duk wanda yake so ya haɗu da amirul mu'minin haqqan haqqan, ya ce fal yalhiqi bi Ali bin Abi Talib, ya zo ya haɗu da Ali dan Abi Talib, shine amirul mu'minin haqqan haqqan. Fa akhadha an-nasu barran wa baharan, mutane birni da ƙauye, kamar yanzu bar mu ce haka, na tudu da na gangare suka zo, na ruwa da na waje suka fito suka to. Yace fa ma ja'at al-juma'a hatta mata Huzaifa. Kan juma'a ta dawo Huzaifa ya abin da ya samu yayi shahada ya rasu. An lura ya masallacin juma'a ya miƙe, duk wanda yake son ya ga amirul mu'minin hakan hakan gobe ya zo masallacin fage. Yawwa, kamar haka ya ce gobe ya zo masallacin fage. An lura sai aka yi rashin sa'a, Alin ya zo masallacin fage, shi kuma lokacin ya rasu, kila madan wasiya yake mutane. An lura to shikenan sai ba abin nan bai zo daga Muawiya shi kuma bin Sa'alaba Al-Laifi kala ya ce marada Abu Dharri, Abu Dharri ya yi rashin lafiya wata madaran shadidan hatta ashrafa ala al-maut, sai da ya fara abin nan din mutuwa. Fa ausi ila Ali, sai fa ausa ala Ali, sai ya wasiya zuwa ga Imam Ali bin Abi Talib alayhi salatu. Fa qila lahu, yake cewa in ya rasu Imam Ali ne zai masalla, ka ai mun ganganci. Kun lura? An gane wannan magana? Idan na rasu Ali ne zai mun sallah. Kuna ji? Shi kuma alamai da shi gefe. An lura ba a yi da shi. Saboda haka sallah Ali ga mutum a wannan lokacin matsala ce. An dinga alanta a gari. Shi ma Ali ne ya masalla. Ah, da Allah bace wallahi da Allah ne Ali. To shine sai wasiya ya ce Ali ne zai masalla ko ya rai yayi halinsa. Faqila lahu, sai aka ce masa law usita ila amirul mu'minin Umar bin al-Khattab kana ajmalu li wasiyatika. Ai Umar da aka yi wasiya da shi baka san shi ne halifan manzon Allah ba. Wannan ai kai gurgo wasiya. So kake batacce ma sallah. Ku ji fa jama'a, ga wanda za ka yi wasiya da shi. To yi kenan, bari mu ji me ya ce musu. Sai ya ce masa ya fi cancanta da wasiyar ka min Ali, sama da Ali. Faqala Abu Dharr, Abu Dharr sai ya ce usitu wallahi ila amirul mu'minin haqqan haqqan, na yi wasiya da amirul mu'minin na gasken gaske. In ji wa? Wa aka ce wasiya da shi? Da waye wasiya? Aka ce da waye kamata ya yi? Ya ce shi kuma wallahi ya yi wasiya da amirul mu'minin haqqan haqqan. To shi kenan. Ya ce wa innahu la rabbil ardi alladhi yaskinu ilaiha wa tuskanu ilaihi. Shine mai tarbiyyan na doron ƙasa wanda take karkata zuwa gare shi yake karkata zuwa gare ta. Wannan shi ma akwai magana mai faɗi akan ta, amma mutum ya je tafsirin wal adiyati a idza zulzilatil ardu zilzalaha, man kawo batun ƙasa ta yi masa ladabi ya tambaye ta ta tambaye shi. Wato shikenan, yanzu ina so zama na tsallake mu je yanzu dai an ji waɗannan batu na su sa'ala ba su wane da suke kawowa, a yi haƙuri mu yi tsallake mu je inda za mu yi da zango. Akwai karatattuka wallahi mun tsallake su masu muhimmanci, amma insha Allah wata rana idan da rai Allah ta'ala zai ba mu dama Mu dan bibiyo abubuwa. Na ɗauka karatun nan zai za mu iya gama shi yau. To shikenan, bari mu ɗauki wata magana ƙwaya ɗaya mu rufe da ita ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa wilayatu Ali bin Abi Talib, ya ce hisni. To shikenan, bari mu ɗauki wannan sai mu ji. Yace manzo Allah yana cewa wilayar Ali, biyayya ga Ali dan Abi Talib, hisni, ya ce katanga ta ce, ganuwa ta ce. Duk wanda ya wilaya ga Ali to ya shigo cikin ganuwa manzon Allah, yana cikin mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man dakala hisni, ya ce amina min azabi. Wannan manzon Allah yana faɗa hadisul qudsi ne. Wilayata Ali bin Abi Talibi hisni, hadisul qudsi inji Allah, ganuwa ta ce. Duk wanda ya shiga cikin hisni, ganuwa ta, amina min azabi, ba shi ba azabata. Jama'a, mi labbaika ga amirul mu'minin, labbaika ya amirul. To ka gani ko? Sai ƙara cewa daga Abi Haruna al-Abdi ƙala kuntu ara ra'ayil khawariji la ra'aya li gairahu. Da ni ina da ra'ayin khawarijawa, ban da ra'ayin da ya wuce wannan. Hatta jalastu ila Abi Sa'id al-Khudri, har sai da wata rana na zauna gun Abi Sa'id al-Khudri, muka yi wata magana. Fa sami'tuhu yaqulu, na ji shi yana cewa amaran nasa bi kamsin, a abin nan fa utu ko umiran nasu bi khamsin, an umarci mutane da abubuwa guda biyar, fa utu bi arba'in, sun ba da huɗu, wata da ku wahidatan, sun ba ɗaya. An umarci da mutane da abubuwa guda biyar, sun yi huɗu, sun ba ɗaya. Shiga shiga musulunci guda nawa ne? To sun yi huɗu, sun ba ɗaya. Me ɗayan? Yake cewa faqala lahu rajulun, mutum ya ce ya Aba Sa'idu, ma hadhihi al-arba'a, hudun wannan da kace an yi wacce ce? Allati amilu biha, wadda aka aiki, mutane suka aiki da ita. Qala, sai ya ce as-salatu, na ɗaya sallah, waz zakatu, sun yi zakka, wal Hajj, sun yi aikin haji, was sawmu sawmu shahr ramadana, wa sumu sawmu shahr ramadana, kuma suna azumin ramadana. Shiga shiga musulunci guda nawa ne? To yanzu nan a cikin guda biyar wanne muka cire? Kaga 3 in 1 ne. An lura? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi aliyun waliyullah, sannan kalmar shahada ta cika. To an yi biyar an bar ɗaya. Wa'ancan ba sa cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a shiga shiga musulunci haka aka kawo kuma biyar, kuma su ma wannan ai abu biyu ne amma a ɗaya yake. Tun nan huɗu muka lissafa ko? Sallah, zakka, hajji, azumin ramadana, ba huɗu ba ne? To nan abu ne la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To sai an ƙara ma ɗaya cewa har wala ce aliyun waliyullah. Wannan guda uku shine ya haɗu. An lura? Ah, shikenan. Zan daga wani ilimi amma na fasa. Bari in bashi kada kan wani ya ciwo ko? To shi kenan, bari mu ajiye. Wasu ne suka sata suka yi amfani da ita, to amma in na faɗa kana mu barar da kunun wasu ko? Yawwa, bari dai mu ƙarasa dandamalin da haka. Ƙala ya ce manzo Allah tsira da ya ce masa ah famal wahida, to wace ce ɗayan allati tarakuha, wanda mutane suka bata? Ƙala ya ce wilayatu Ali bin Abi Talib, wilaya ga Ali. Ƙala wa innaha muftarazatun abin nan ma'ahunna, ita ma wajibi ce tare da wa'annan. Ƙala na'am, sai ce ƙwarai kwa. Ƙala faqad kafaran nasu, sai wannan mutum ya ce kace mutane duka ya raina, in ji da ɗan sakwanan nan, kace mutane sun zama kafarai. Ƙala fa ma zambi, ya ce to ni yanzu da nake tare da su a wannan yanayi me matsayina, me matsayina? In ji shi wanda da yake ma Abi Sa'id tambaya, tunda shi ya ce ma bakawarije ne da ko. To da ce annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce ya Ali, law anna abdan abidallaha mithlu ma dama Nuhu fi qaumihi. Ya ce ya Ali, wallahi da mutum zai bauta wa Allah gwargwadon rayuwar annabi Nuhu a cikin mutanensa, wa kana lahu mithqal abin nan jabal Uhud zahaban, ya zama kuma yana da tarin zinariya da ta kai girman dutsen Uhudu, kama a ce yanzu yana da zinariya da ta kai girman dutsen Zuba. An lura? Fa an faqahu fi sabilillah, ya ba da infaƙin wannan zinaran nasa da ya girman Zuba saboda Allah. Ya yi shekarun annabi Nuhu 1050, yana da zinariya ya kai tudun Zuba.
Duk ya zuba ta a asusun fi sabilillahi. An lura? Ya ce wa madda fi umrihi, rayuwarsa kuma ta tsayu hatta hajja alfa amin, sai da ya yi abin da ya shafi aikin haji na shekara 1000 alaƙa da maihi, kuma a ƙafa yake zuwa. Wannan ba hadisul qudsi ne jama'a, ko a ji wannan magana. Yayi aikin haji na shekara 1000 kuma a ƙafa yake zuwa. Sun maƙutila baina Safa wal Marwa, sannan aka kashe shi tsakanin Safa da Marwa yana wannan ibada mazluman, ba tare da yayi komai ba, kawai yan ta'adda zai kawo hari suka zai kashe shi. Me za a ce masa, ba shahidi ba? Thumma lam yuwalika ya Ali, amma bai miƙa maka wilaya ba. An lura? Ta yake cewa lam yashim ra'ihatul jannati wa lam yadkhulha, ko ƙanshin aljanna ba zai je ba, zai shige ta ba. Waye mai wannan magana? Manzon Allah ne yake ga Imamu Ali hadisul qudsi, ya ce Ali ka sani inda mutum zai bauta Allah adadin rayuwar Annabi Nuhu a cikin al'ummarsa yana wa'azi, yana da tarin zinari ya kai girman dutsen Uhudu, kamar yanzu muka ce zuba, duk wannan ya zuba shi a asusun harka islamiyya ta wancan lokacin in baki da ya fi sabilillahi, kaga yana da in baki ko. Sannan aka kashe shi a tsakanin Safa da Marwa yana ibada mazluman ba tare da ya kowa laifi ba, kaga ya shahada ko. Allah ta'ala ya ce ba zai sheki kanshin aljanna ba, wala ya da kulu habalan da ne ya shige ta. In ji wa? In ji manzon Allah. Allah ya gaya masa. Ina makiya Ali? Wannan fa rigima fa ba fa karama bace. Ka san shi sai dinga fuka ce faɗa yake da yan Shi'a. A'a, ina man adali waliyan li. To ai daman shine waliyan, ba kowane wali ake taɗi ba. Shi Alin daidai, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu ɗin nan. To shine waliyan da ake faɗa, an kai gaba da shi Allah ya maka umarni da faɗa. Saboda ka hasadin sunna sai a nemi takobi da ko bindigu ka sa Allah rana ku haɗa bayan gida. Lalle kana gaba da Ali. An lura? Yana gaba da Ali. To Allah ta'ala ya sauke. Na san karatu ne aka koyar da shi ko yawa, kuma ya ɗauka ba wani karatu sai wannan. An lura? Kuma irin waɗannan yana cin karo da su yanzu in ya je bibi littattafai duk zai ga waɗannan abubuwan. To amma kila sai ce wasu ne suka yi sojan gona suka shigo littattafan. To daɗa in ba a yi sojan gona an shigo littattafai ba, Iblis ya yi sojan gona ya shiga ma zuciya. An lura? To Allah ta'ala ya yi wannan matsaloli na ciwo. Ba muna faɗa ne bisa gadara ba, dama na ce ma ka gani ba malami ba ne ko waƙa na iya a harka, amma abin da na taɓa ji dai malamai suna faɗa ne, na ga gara in gaya ma kan bari malamai su yi magana akan kaka je ka mutu. An lura? Shi ne na ɗan ma da walwalan mu irin namu na a ƙolawa. To amma dai daɗa insha Allahu wannan kuma ya isa hujja, kuma da muna kawa ne liya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hanya an bayyana. Aqulu yanzu ga ƙarshen magana mai littafi, ni ma kuma ita zan faɗa. Hadhihi ruwayat kathiratun min masadir ahli sunnati. Wannan ruwayoyi masu yawa sun fito ne daga littafan ahli sunna. Qad zakarnaha, mun ambace ta, wa ba'daha, da wani ɓangare nata. Ka gani ko wani ɓangaren ta kai yashiru ila kufri man ankara wilayatul Ali. Mun kawo wannan ruwaya a littattafan sunna yake, kuma gashi wasu bangarori na ruwaya suna nuna cewa wanda ya kafirce wilayar Imam Ali ya kafirce wa Allah da Annabi, shi ba musulmi ba ne. Amma in ji ruwayoyin yan masadin na ahli sunna wal jama'a, wa wilayati Imam Ali alaihi salatu wassalamu, da wilayar Imam Ali alaihi salam, in ya kafirce, ya kafirce wilaya Ali, ya kafirce Allah, ya kafirce manzon Allah a cikin littattafan ahli sunna. Mai littafi sai yake cewa falhamdulillahi alladhi athbata al-haqqa fi kutubihim. Godiya ta tabbata ga Allah da ya tabbatar da hujja da gaskiya fi kutubihim, a cikin littattafan su. Himi himi Allah ya tabbatar da gaskiya a cikin in suka je suka duba. To wannan shine mu idan ana zargin mu mun makalewa Ali dan Abi Talib alaihi salatu wassalam, to ba komai ba ne ya sa muka makalewa Imamuna Ali, saboda muna da hujja wanda muka yadda kuma Allah ta'ala ya hukunta mu da ita gobe kiyama. Kodar ba ma yi, burinmu shine mu rayu a haka, Allah ya kashe mu a haka, mu zauna a kabari a haka, a tada kiyama mu tashi gaban Allah a haka. A yaya muna tare da Annabi da Ali da Hassan da Husaini har zuwa sahibul asar wa zaman, arwahuna lahu fida. To wannan shine ranar Imam Ali ta kawo mu da yi, ya zamo muka yi amfani da maudu'in da yanzu ake caccakusawa a kansa a kai. To ya kamata hasada sunna sai ya ji Ya san cewa magirbi ya samu yake ta girbe asalin sunna din. Ba mu san kuma ko me zai kafa ba. An lura asalin sunna shine Annabi Muhammad ya yi wasiya. Yanzu ita yake yaƙi, ko ya ce bai yi wasiya ba, shi sa Alma bai ba. To yanzu Ali ya yi wasiya, duk da ba mu kawo mana Alin ba, amma mun kawo ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tabbata yayi. Kuma tunda ko manzon Allah yayi, to wancan batun da ya cewa Alma bai ba, kaga ya tashi daga aiki kenan. Li halika man halaka an bayyana tun wai haya man hayya an bayyana, ba dan rigima ba dan komai ba, domin kar a ci amana. Yanda mai littafi ya ce ka a zarge mu da guluwi da rufe abin da Allah ta'ala ya sanar da mu. Kuma an ce mana innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, me aka ce? Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. To da ba wani abu ne bayyana ɗin nan ba in banda ita wilayata amirul mu'minin. Ita ma an je ƙarshen aya a tafasiran gidan annabi duk za a ga wannan. To alhamdulillah, mun gode Allah da ya sa muka samu daman ɗabbaka wannan abin da ya shafi a munasaba ta haihuwar Sayyida Zahra da ta Imam Ali. Mun ce Allah ya haɗe mana ita gu ɗaya, kila daman Allah yana da wata manufa a kai. To Allah ta'ala ya bar mu da Imam Ali duniya da lahira, ya bar mu da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Jiya na yi mana da alƙawarin akwai addu'a da za mu yi ta musamman, to ban sani ba tunda mun ci lokaci yanzu da yawa, kila ko haƙura za mu yi da addu'ar ko, amma dai yana da fa'ida a ce mun karanta su. Na'am, na'am, a haɗa da ita. To shikenan, yanzu za mu ziyarci a Sayyida Zahra a madadin gaba ɗaya. In mun tashi kuma sai ya zamo ya a karanta ita addu'ar. Bari in buɗo ta in kes yanzu da na gama ziyarar ta Sayyida Zahra, sai mu wuce ita waccan addu'a ɗin da muke son mu karanta, mu yi tawassuli da ita. Idan muka ji ta, lalle faɗin ayi ta ɗin nan sai tabbatar min cewa haƙiƙa buƙatun mu za su biya tunda kuka zaɓi a yi. Da an ɗaga da abin ya man tsoro, da an ce a ban mu to da na ji tsoro, amma da an ce a yi ɗin to lalle ya ƙara tabbatarwa haƙiƙa muna gab da samun biyan buƙatu kuma na duniya da lahira insha Allah. To yanzu za mu karanta ziyara ne na Sayyida Zahra salamullahi alaiha a madadin duka ita munasaba ɗin da ta Imam Ali da ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sai ya zama kuma mun wuce da abin da ya shafi addu'ar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا بنت نبي الله. السلام عليك يا بنت حبيب الله. السلام عليك يا بنت خليل الله. السلام عليك يا بنت صفي الله. السلام عليك يا بنت أمين الله. السلام عليك يا بنت خير خلق الله. السلام عليك يا بنت أفضل أنبياء الله ورسله وملائكته. السلام عليك يا بنت خير البرية. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين من الأولين والآخرين. السلام عليك يا زوجة ولي الله وخير الخلق بعد رسول الله. السلام عليك يا أم الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة. السلام عليك أيتها الصديقة الشهيدة. السلام عليك أيتها الرضية المرضية. السلام عليك أيتها الفاضلة الزكية. السلام عليك أيتها الحوراء الإنسية. السلام عليك أيتها التقية النقية. السلام عليك أيتها المحدثة العليمة. السلام عليك أيتها المظلومة المغصوبة. السلام عليك أيتها المطهرة المقهورة. السلام عليك يا فاطمة بنت رسول الله ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك وعلى روحك وبدنك. أشهد أنك مضيت على بينة من ربك، وأن من سرك فقد سر رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن جفاك فقد جفا رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن آذاك فقد آذى رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن وصلك فقد وصل رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن قطعك فقد قطع رسول الله صلى الله عليه وآله، لأنك بضعة منه وروحه التي بين جنبيه. أشهد الله ورسله وملائكته أني راض عمن رضيت عنه، ساخط على من سخطت عليه، متبرئ ممن تبرأت منه، موال لمن واليت، معاد لمن عاديت، مبغض لمن أبغضت، محب لمن أحببت، وكفى بالله شهيدا وحسيبا وجازيا ومصيبا. اللهم صل.
يا سادتي وموالي، إني توجهت بكم أئمتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله، واستشفعت بكم إلى الله، فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله، فإنكم وسيلتي إلى الله، وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله، فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله، صلى الله عليهم أجمعين، ولعن الله أعداء الله ظالميهم من الأولين والآخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على النبي الأمي العربي الهاشمي القرشي المكي المدني الأبطحي التهامي التهامي السيد البهي السراج المضيء والكوكب الدري صاحب الوقار والسكينة، صاحب الوقار والسكينة، المدفون بالمدينة، العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين وسيد المرسلين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين ورحمة الله ورحمة للعالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل صلى الله عليه وآله. الصلاة والسلام عليك يا أبا القاسم يا رسول الله، يا إمام الرحمة، يا شفيع الأمة، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة، يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيد المطهر والإمام المظفر والشجاع الغضنفر أبي شبير وشبر قاسم طوبة وسقر الأنزئ البطين الأشجعي المتين الأشرفي المكين العالمي المبين الناصري المؤين ولي الدين الوالي الولي السيد الرضي الإمام الوصي الحاكم بالنفس الجلي المخلص الصفي المدفون بالغري ليس بني غالب مظهر العجائب ومظهر الغرائب ومفرق الكتائب والشهاب الثاقب والهذبر السالب نقطة دائرة المطالب أسد الله الغالب غالب كل غالب ومطلوب كل طالب المطلوب كل طالب صاحب المفاكر والمناقب إمام المشارق والمغارب مولانا ومولى الكونين إمام أبي الحسنين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. الصلاة والسلام عليك يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا أخا الرسول يا زوج البتول يا أبا السبطين يا حجة الله على خلقه يا سيدنا يا مولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها عند الله. بسم الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيدة الجليلة الجميلة المعصومة المظلومة الكريمة النبيلة المكروبة الأليلة ذات الأحزان الطويلة في المدة القليلة الرضية الحليمة الأفيفة السليمة المجهولة قدرا والمخفية قبرا المدفونة سرا والمغصوبة جهرا سيدة نساء الإنسية الحوراء أم الأئمة النقباء النجباء بنت خير الأنبياء الطاهرة المطهرة البتول العذراء فاطمة التقية فاطمة التقية الزهراء عليها السلام. الصلاة والسلام عليك وعلى ذريتك يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد رسول الله أيتها البتول يا قرة عين الرسول يا بضعة النبي يا أم السبطين يا حجة الله على خلقه يا سيدتنا يا مولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيهة عند الله.
اشفعي لنا عند
اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيد المجتبى والإمام المرتجى وسبط المصطفى وابن المرتضى علم الهدى العالم الرفيع ذي الحسب المنيء والفضل الجميع والشرف الرفيع الشفيع بن الشفيع المقتول بالسم النقي المدفون بأرض البقيع العالم بالفضائل والسنن صاحب الجود والمنن كاشف الضر والبلوى والمهن ما ظهر منها وما بطن الذي عجز عن أد مدائه لسان اللسان الإمام بالحق المؤمن أبي محمد الحسن صلوات الله وسلامه عليه. الصلاة والسلام عليك يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا ابن فاطمة الزهراء يا حجة الله على خلقي يا سيد شباب أهل الجنة يا سيدنا يا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها عند الله عند الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيد الزاهد والإمام العابد الراكع الساجد ولي المالكي الماجد وقتيل الكافر الجاهد زين المنابر والمساجد صاحب المهنة والكرب والبلاء المدفون بأرض كربلاء سبط رسول الله سبط رسول الثقلين ونور العينين مولانا ومولى الكونين الإمام بالحق أبي عبد الله الحسيني صلوات الله وسلامه عليه. الصلاة والسلام عليك يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد. الصلاة والسلام عليك يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا ابن فاطمة الزهراء يا سيد شباب أهل الجنة يا حجة الله على خلقي يا سيدنا يا مولانا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها اشفع لنا عند الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على أبي الأئمة سراج الأمة وكاشف الغمة والمهن سنة ومهي السنة ومهي السنة وسني الهمة ورفيع الرتبة وأنيس القربة وصاحب الندبة المدفون بأرض طيبة المبرأ من كل شيء وأفضل المجاهدين وأكمل الشاكرين والحامدين شمس نهار المستغفرين وقمر ليلة المتحجدين الإمام بالحق زين العابدين أبي محمد علي بن الحسين صلوات الله وسلامه عليهما. الصلاة والسلام عليك يا أبا محمد يا علي بن الحسين يا زين العابدين أيها السجاد يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا وتشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها اشفع لنا عند الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على قمر الأقمار ونور الأنوار وقائد الأخيار وسيد الأبرار والطهر الطاهر والبدر الباهر والنجم الزاهر والبحر الزاخر والدر الفاخر الملقب بالباقر السيد الوجيه الإمام النبيه المدفون عند جده وأبيه الجبر الملي عند العدو والولي الإمام بالحق الأزلي أبي جعفر محمد بن علي عليهما السلام. الصلاة والسلام عليك يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا حجة الله على خلقي يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا وانتشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها.
اشفع لنا عند الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيد الصادق الصديق العالم الوثيق الحليم الشفيق الهادي إلى الطريق الساقي شيئته من الرحيق ومبلغ أعدائه إلى الحريق صاحب الشرف الرفيع والحسب المنيء والفضل الجميع الشفيع بن الشفيع المدفون بالبقيع المهذب المؤيد الإمام الممجد أبي عبد الله جعفر بن محمد صلوات الله وسلامه عليه. الصلاة والسلام عليك يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا وتشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها اشفع لنا عند الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيد الكريم والإمام الحليم وسمي الكليم الصابر الكظيم قائد الجيش المدفون بمقابر قريش صاحب الصرف الأنور والمجد الأظهر والجبين الأطهر الأزهر الإمام بالحق أبي إبراهيم موسى بن جعفر صلوات الله وسلامه عليه. الصلاة والسلام عليك يا أبا إبراهيم يا موسى بن جعفر أيها الكاظم وأيها العبد الصالح يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا وتشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها اشفع لنا عند الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيد المعصوم والإمام المظلوم والشهيد المسموم والغريب المغموم والقتيل المحروم عالم علم المكتوم بدر النجوم شمس النفوس وأنيس النفوس المدفون بأرض طوف الرضي المرتضى المرتجى المرتبى الإمام بالحق أبي الحسن علي بن موسى الرضا صلوات الله وسلامه عليه. الصلاة والسلام عليك يا أبا الحسن يا علي بن موسى الرضا يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا وتشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها اشفع لنا عند الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيد العادل العالم العامل الكامل الفاضل الباذل الأجود الجواد العارف بأسرار المبدأ والمعاد ولكل قوم هاد مناص المحبين يوم ينادي المنادي المذكور بالهداية والإرشاد المدفون بأرض بغداد السيد العربي والإمام الأحمدي والنور المحمدي الملقب بالتقي الإمام بالحق أبي جعفر محمد بن علي عليه السلام. الصلاة والسلام عليك يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها عند الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الإمامين الهمامين السيدين السندين الفاضلين الكاملين الباذلين العادلين العالمين العاملين الأروعين الأطهرين النورين النيرين والشمسين القمرين الكوكبين الأسعدين وارثي المشعرين أهلي المرابين وأهلي الهرمين كهفي التقى غوثي الورى بدري الدجى دودي النهى ألمي الهدى المدفونين بسر من رأى كاشفي البلوى والمهن صاحبي الجود والمنن الإمامين بالحق أبي الحسن علي بن محمد النقي علي بن محمد التقي وأبي محمد الحسن صلوات الله وسلامه عليهما. الصلاة والسلام عليكما يا أبا الحسن ويا أبا محمد ويا علي بن محمد ويا حسن بن علي أيها النقي الهادي وأيها الزكي العسكري، يا بني رسول الله، يا بني أمير المؤمنين، يا حجتي الله على الخلق أجمعين، يا سيدينا ومولينا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بكما إلى الله وقدمناكما بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة. يا وجيهين عند الله اشفع لنا عند الله. يا وجيهين عند الله اشفع لنا عند الله. يا وجيهين عند الله اشفع لنا عند الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والإسمة الفاطمية والهلم الحسنية والشجاعة الحسينية والإبادة السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والهجج الرضوية والجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية الغائب بالحق والداء القائم بالحق والداء إلى الصدق المطلق، كلمة الله وأمان الله وحجة الله الغالب بأمر الله والذاب عن حرم الله، إمام السر والعلن، دافع الكرب والمهن، صاحب الجود والمنن، الإمام بالحق أبي القاسم محمد بن حسن صاحب العصر والزمان وخليفة الرحمن وإمام الإنس والجان، صلوات الله وسلامه عليه. الصلاة والسلام عليك يا وصي الحسن والخلف الصالح، يا إمام زماننا القائم المنتظر المهدي، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله عز وجل. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله عز وجل. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله عز وجل. إن شاء الله wannan ne ƙarshen wa Ali Muhammad. Allah ta'ala ka biya mana buƙatunmu duniya da lahira, ka taimaki Sayyid, ka ba shi nasara akan maƙiyansa da mabiyansa, ka ba shi nasara akan mu. In yi nasara akan mu mun dace, idan Sayyid bai nasara akan mu mun taɓe. Allah kar ka taɓar da mu. Kamar yadda muka ce jiya za mu yi tawassuli ƙarfa kan Allah ya gaggauta bayyanar mana, ya cire mana ciwo da muke fama da shi na shiga tsakaninmu da aka yi da su Malam Turu da sauran 'yan uwa da suke hannun azzalumai tsare. Allah ta'ala ka ƙara gigita Najeriya har sai sun sako mana malamanmu da sauran 'yan uwanmu da suke hannunsu. Allah ta'ala ya gaggauta faranta wa Sayyid, ka ƙara masa nasara da ɗaukaka, ka yi mana maganin abin da ya dame mu wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Kowa cikinmu na yana da gagarumin buƙatotu gagga gagga. Allah ta'ala ka biya mana alfarma annabi da iyalansa, ka ji kan iyayenmu da 'yan uwanmu da malamanmu da sai gabata. Allah maɗaukakin sarki ka ƙara ɗaukaka ga wannan addini, ka ƙara fito da hasken Ahlul Bait zuwa ga al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka biya mana buƙatunmu, ka biya buƙatun masoyanmu, maƙiyan mu Allah ta'ala ka shirye mu gaba ɗaya da mu da su. Allah ka shirye mu, ka shirye mu zama rundunar manzon Allah gaba ɗaya, rundunar sahib al-asr wa zaman, arwahuna lahu fida. To insha Allah kowa ya faɗi buƙatun da suke zuciyarsa ko, to za mu ƙarasa. Ya sadati wa mawaliya, inni tawajjahtu bikum, antum a'immati wa uddati li yawmi faqri wa faqati wa hajati ila Allah, wa tawassaltu bikum ila Allah, wa bihubbikum wa biqurbikum arju najatan min Allah, fakunu inda Allah ta'ala ya sadati ya awliya Allah sallallahu alaikum ajma'in. Allahumma inna ha'ula'i a'immatuna wa sadatuna wa qadatuna wa kubara'una وشفعاؤنا، بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرأ في الدنيا والآخرة. اللهم وال من والاهم وعاد من عاداهم وانصر من نصرهم وخذل من خذلهم ولعن على من ظلمهم وأجل فرجهم وأهلك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين. آمين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارتهم اللهم ارزقنا في الدنيا زيارتهم، اللهم ارزقنا في الدنيا زيارتهم، وفي الآخرة شفاعتهم، وحشرنا معهم وفي زمرتهم وتحت لوائهم، ولا تفرق بيننا وبينهم طرفة عين أبدا في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل wa ali Muhammad. To insha Allah na muka kawo ƙarshen wannan zamana wula da Amirul Mu'minin. Allah ya karɓa mana, ya biya buƙatu duniya da lahira. Allah ta'ala ya ƙara yalwar arziki ga wanda suka ba da gudunmawa da kuɗi da abinci. Allah ta'ala ya raba mu da talauci, ya raba mu da yunwa da ake fama da ita a Najeriya, ka raba mu da kunci, alfama annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To insha Allah ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.